بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a garin Hong domin taya ɗan uwanmu Malam Sani Manga ko? Malam Sani Manga murna da ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuriya ta gari. Muna kuma masa addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta a yi wa ma'aurata, ita ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi. Muna masa murna da ya zaɓi ya yi walima a zo a yi tunatarwa a kan abin da domin a faɗakar da al'umma su tafiyar da zamantakewansu na aure a bisa tsari na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon a ce za a yi kiɗa da waƙa ne ko a yi wata sharholiya, abun a yaba masa ne da kuma dukkan abokanensa da abokanen shirye-shirye da wanda suka taimaka a bisa wannan walima ko a auren. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. A kasancewan jiya mun yi wa'azi akan zamantakewan aure a garin Ribadu, to bara mu so mu maimaita abin da so za mu canja wani abu daban, amma dai ba za mu fita daga babin auren ba. To kuma abin da muka zaɓa za mu yi magana a kansa shine muhimmancin ƙarin aure da kuma illolin kishi. Mun zaɓi wannan saboda shi angon ƙari ya yi shigo ciki ba, dama can a cikin yake, sai ya ƙara mata, sai muka ga to ya dace mu ɗan yi ishtiya na wasu abubuwa wanda suke nuna muhimmancin haka ɗin. Shi dai abin da ya shafi ta'addudu zawaj, wato yin mace sama da ɗaya, da shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara a cikin faɗinsa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adana alla ta'ulu. Ubangiji ko bibbiyu ko uku uku ko hurhudu, idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba to ku taƙaita akan guda ɗaya, ko kuma ma baiwa wacce ka mallaka a zamanin da akwai bayi. Wannan shi yafi domin kada ka aure ɗaya. To a nan Ubangiji ta'ala fara da ku auri bibbiyu ko uku uku ko hurhudu. Sannan sai wanda yake tsoron bai zai iya adalci ba idan yayi ƙari, to shi ka wannan abun da ya fi masa alkhairi ya taƙaita akan guda ɗaya ɗin don kar ya zama azzalumi, idan ya je lahira Ubangiji ta'ala zai kama shi. To Allah ta'ala ko ya sa iyaka na adadin matan da zaka aura, kada su wuce guda kan wannan, sai dai waɗanda suka yi shuzuzi, wato suka fita daga fahimtar malamai magabata. Don ana iya samun wani ya ce ya halatta ka auri mata biyar, ko kuma ma ya ce maka tara, ya fassaranta take ba. Masana ya ce maka biyu wa thulatha da uku, in ka haɗa zama biyar, sai ya ce wa ruba'a da huɗu. Hujja da cewa manzala sama ya auri mata tara ya zauna da su tare. To kaga wannan rashin ilimi ne da kuma rashin iya larabci. A larabci masana ba inda za a iya zama biyu, sai dai ka ce bibbiyu, thulatha uku uku, ruba'a furfudu. Inda a ce biyu ake nufi da uku da huɗu, kun minan nisa'i isnatai, kaga shine zai ba da wannan adadi guda tara din. To kaga daga nan sai a raina larabcin mutum. Allah sama ya auri mata sama da huɗu, wannan yana daga cikin khasa'is nasa, wato darajoji wanda Ubangiji ta'ala ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah ya keɓance shi da wasu darajoji, to sai ya halatta masa zai iya auren mata sama da huɗu kuma ya haɗa su a lokaci guda. Kamar yadda ya halatta masa auren mace ko da babu sadaki, Zai iya bawa kansa ya aure ta. Sai dai a tarihi na auratayyan da manzala sa suna yi, babu auren da bai ba da sadaki ba. To sannan dalilin da yake nuna an keɓanci manzala sama da wannan shine faɗin Ubangiji ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ubangiji ta'ala ya ce, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi, mun halatta maka matan da ka aura waɗanda ka ba da sadakinsu, mun halatta maka su. Sannan daga ba Allah ta'ala kuma ya hana shi ƙarin, kuma ya hana shi kuma ya canja wata mata da wata mata. Kenan taran nan an halatta masa su ya haɗa su a lokaci guda, kuma ya rasu yana da mata tara. Sannan Ghilanu Thaqafi ya musulunta yana da mata 10, su ma sai suka musulunta gaba ɗayansu guda 10. Kaga inda a ce huɗu ne kawai suka musulunta bayi da matsala, amma za su ma ya gaya masa matansa gaba ɗaya sun musulunta, sai ya ce masa ikhtar arba'an min hunna wa farik baqiyahunna, ka zaɓi huɗu daga cikinsu ka rabu da sauran. Kaga a sai dole ne ya taƙaita akan huɗu. Wannan shi ke nuna ƙari akan huɗu, wannan manzon Allah sallallahu alaihi shi kaɗai ne ya isa haka saba. Sannan kuma ka yi mace biyu ko uku ko huɗu, mai biyu ya fi mai ɗaya, mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu ya fi mai uku, mai biyar kuma bai kai mai ɗaya ba, domin shi ɓarna ya ko ba halatta kai sama da huɗu, iya darajan shine kai guda huɗu. Abdullahi bin Abbas yana cewa khairu hadhihi al-umma aktharuha, mafi alkhairin wannan al'umman shine wanda ya fi su yawan mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zama shi yafi kowa alheri a cikin wannan al'umman, shi yasa aka halatta masa ya haɗa mata guda tara a lokaci guda. Kenan sai ya nuna daraja ne kai kuma ka haɗa guda huɗu ko uku ko biyu. Ko kuma khairu hadhihi al-umma aktharuha nikahan, mafi alkhairin wannan al'umma wanda ya fi ta yawan mata, mai biyu ya fi mai ɗaya, mai uku ya fi. Kaga wannan daraja ce. To amma sharaɗin da Ubangiji ta'ala ya sa idan zaka ƙara aure shine ya zama zaka iya adalci a tsakanin matanka. Shi yasa ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan ka san ba za ka iya ba ko ka ji tsoron ba za ka iya adalci ba, to ka takaita akan guda ɗaya, wato akan mace ɗaya kawai. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce zalika adana alla ta'ulu, wannan shi yafi don kar ka zama azzalumi, kada ku yi zalunci. A sai idan mutum idan zai auri mace ɗaya kuma ya san zai zalunci ɗayan, haramun ne ya yi ƙari, shi haramun ne a kansa, ba mustabi ba ne. Shi abin da yake wajibi a kansa shine takaita akan guda ɗaya. Zaluntan ɗaya yana fifita ɗaya akan ɗayan, to Allah ta'ala zai kama shi da wannan. Kamar yanda manzon Allah sa ma yake cewa man kana lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'i. Duk wanda Allah ta'ala ya azurta guda biyu sai ya karkata zuwa ga ɗayan, sa ɗaya ya faɗi, ma'ana inna ta shanye shi kamar wanda ya paralyze. So kaga Allah ta'ala zai kama shi, kamar yadda a nan duniya ya karkata zuwa ga uwar gida ko ya karkata zuwa ga amarya, to ranar lahira zai tashi a karkace. Wato Allah ta'ala zai azabtar da shi ranar alkiyama, don Allah bai zai bar wannan ba, haƙƙin wani ne. To amma adalcin a ina ake yin sa? Adalci a wajen ka ba wannan shi zaka ba wannan gwargwadon ikonka. Adalci wajen tufatarwa, irin yadda kai wa wannan tufafi haka za ka yi wa wannan gwargwadon yadda za ka iya, ko kai mawadaci ne ko kai talaka ne. Adalci a wurin kwana, inda ka ba wannan haka za ka ba wannan gwargwadon bukatanta. Sai dai wannan bai zai hana idan wannan tana da yara wannan ba ta da shi ba, kai iya ɗaki uku ka mallaka, sai ka ba mai yaran ɗaki biyu, in ya ga dama ta an yi haka ba za a ce ka yi zalunci ba. To wannan shine a wajen kwana da abinci da tufafi, a nan dole ka yi adalci. Amma akwai abubuwan da bai waje ba ka yi adalci ba kuma ba za ka iya ba. Shine kamar nuna yadda kake son wannan a ranka ya zama wannan ma haka kake so, wannan ba zai taɓa yi. An ta'dilu bainan nisa'i walau harastum.
Wala fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya daidaita soyayya a tsakanin iyalanku ba. Yadda kake son uwar gida haka kake son amarya, ko yadda kake son ta ɗaya haka kake son ta biyu, ta uku, ta huɗu, duka a zuciyanka suna daidai wa daida. Wannan ko ka yi ƙoƙarin kai hakan ba za ka iya ba, in ji Ubangiji subhanahu. Adadin yadda kai wa wannan murmushi a yini, wannan adadin za ka yi wa wannan. In wannan ka mata murmushi sau uku, wannan ma dole ka yi sau uku. Allah bai tsora maka wannan ba. Da wannan harka ce ta soyayya. Kila wannan ta kalle ka ta murmushi sai kai murmushi da maka. Adadin yadda ka sadu da wannan a da ita wannan adadin a sati ba, don wannan duk soyayya ne yake kawo shi. Amma kada ka share wannan, ka ƙyale ta baka saduwa da ita, duk sha'awanka ka taro shi zuwa ga wannan. In kai haka ka zama azzalumi, domin za ta cutu. Shi yasa Ubangiji ta ya ce kar ka karkata dukkan karkata, ita ba mai miji ba, ba marar miji ba. Idan kai haka ka zama azzalumi. Kowa adalci, shugaban adalin duniya. Amma idan ya zo riba wani abu tsakanin iyalansa, zai zo ya riba daidai wa daida, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Sai ce Allahumma haza fi ma amliku wala ta'khudhni fi ma tamliku. Wannan shine abun da na mallaka, rabo na zahiri, na ba biyu biyu kowanne. Amma kar ka kama ni ga abun da ka mallaka ya Allah, wanda ni ban mallake shi ba, shine zuciya, soyayya na zuciya. Wannan ba kai saka mallake wannan ba, a ce ka riba shi daidai wa daida. To shi yasa mata dole su yi haƙuri akan wannan. Manzala sallama yana da mata tara, amma an san ya fi son Aisha a cikinsu, suna haɗe tare, har kuma matan sun gane, har suna ce masa ka yi adalci a tsakaninmu dangane da ‘yar Abubakar, ‘yar Siddiq. Sun fahimta manzala sama ba azzalumi ba ne, amma abin da yana damun su kenan. Cin da bai da lafiya zai yi jinya, sai ya ce yana neman izinin su ya yi jinya a ɗakin Aisha, kuma aka yi jinya a ɗakin Aisha ya rasu yana kan cinyanta, sallallahu alaihi wasallam. To baka yi sani sai su yi haƙuri, ba yin ka ba ne. Amma yin abubuwa mu'amala na zahiri ba a adalci, to wannan kan zalunci sunansa, ba maganan so na zuciya ba ne. Duk yanda kake son wannan akan wannan, to dole kuma abubuwa na zahiri kai adalci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi wa ka fi so, ya ce Aisha, kuma yana da mata tara. Aka ce daga maza fa, ya ce babanta. Su jawo shi kila ba faɗi iyayensu ba su, ga sai na Umar yana nan shi. To amma wannan duk ba matsala ba ne, saboda so ne na zuciya, ya faɗi abin da ke cikin zuciyarsa. Ha, to manzala sama zai karya ne? Amma yanzu kai a tsakanin matanka biyu ko uku ko huɗu, wani ya zo ya tambaye ka wa ka fi so, ka isa ka ce Zainabu? Ai ka jawa kanka masifa. Sai a ce a maza fa, sai ka ce baban Zainabu? Tunda ba annabin Allah ba ne, za ka iya ɗan waskewa ka kauce haka, sai ka ɓalɓaltar da magana, sai ka ji kamar baka kai kamar ma baka gane me ake faɗa ba, don ka sama wa kanka lafiya ko. To amma manzo sama zai tsaya na wani kwane-kwane ne, ai maganganunsa shari'a ne, shi yasa kai tsaye ya faɗa. Na faɗi wannan ne don kar ka ji na ce ya ce Aisha ka je gida ka ce Zainabu, kuma a tar maka masifa ka ce manzo sama shi ma ya faɗa. Ina akwai bambanci. Ni dai kar ka ɗora mini ka je ka samu rikici ka ce ni ne na karantar da kai wannan ilimin, shi yasa na maka bayani. To amma bai iya daidaita matansa abin nan a sojin soyayya ba, kai ma ba za ka iya ba. Amma wa na zahiri wajibinka ne, wajibinka ne ka yi. To wannan sharaɗin dole ne ya cika kafin ka haɗa mata guda biyu ko uku ko huɗu, ma'ana adalci a tsakaninsu na zahiri, amma na baɗini wannan an ƙyale ka. To mene fa'idan ka ƙara mata, ka yi ɗaya kuɗu, me fa'idansa? Duk da cewa mata ba sa son sa, kuma komin imanin mace ba za ta so ka ƙara mata aure ba, ka ƙara mata ka mata kishiya ba, sai dai in akwai wani lalura da take tare da shi. Saboda haka sai dai ta haƙura, kuma ko da ta a da farko ta so a ƙaran, idan an yin abun zai dame ta. To amma me yasa za ka yi? Saboda akwai fa'ida a cikinsa. Farko dai man Aishan da ya fi so ɗin, ita kanta ba ta son me a yi ƙarin. Da aka halatta manzo sama mace in ta ba da kanta ta zo ta ce ya Rasulullah na baka kaina, in ya ce na karɓa, Shikenan auren yayi. Sai wasu mata suke zuwa suna tallatawa kansu manzo Allah sallallahu alaihi. Ta ce ba matan da take ba ta haushi kamar irin wanda take zuwa tana tambayansa, wato tana cewa ta ba manzo Allah sallallahu alaihi kanta. Kaga kishi ne wannan. To amma duk da ya ƙara aure, kuma ya fi kowa iya mu'amala da mata. Ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ni ne duk mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kula da iyalinsa, na fi ku kula da iyali. To kar ka ce a wai kai kana son matarka ba za ka mata kishiya ba, kana bata kanka lokaci. Idan baka mata kishiyan ba, kai za ka zama kishiyanta. Ina tabbatar maka da wannan. Don ba ta da abokin faɗa sai kai kawai. Amma in ka mata kishiya to ta samu abokin faɗa, kai sai ka zama alƙali. Sai ka alƙali ba ɗan kallo ba. A dinga kawo ƙara wurin. To amma in ba haka ba kuma to kai ɗin ne za a dinga abun nan. Duk umarnin da ka bayar ba dole ne a bi ba. To shi yasa rufe ido ake a yi, su koma su yi haƙuri. Ga fa'idodin ƙara aure. Na farko akwai taimakekeniya a tsakanin ma'auratan, a tsakanin matan nake nufi. Idan ka ƙara wata, ka ɗauke mata. In kullum take girki, yanzu za ta yi kwana 2 ba ta yi girki ba sai na uku, ko kuma in kwana ɗaya ɗaya ake da yau in ta yi gobe za ta huta sai jibi. In wani biki ake ko wani aiki mai yawa za a haɗu a yi shi. Kaga an samu taimakekeniya, amma ba sa son wannan taimakon. Idan ka ce wa mace bari in ƙara aure saboda a samu mai taimaka miki, sai ta ce a'a, a kawo mai aiki. Ne ka kawo mata dai mai aikin gida, amma ba kishiya ba. Ba abokiyar wani abun mai aiki ba za ta yi shi ba. Dole sai matar ka ɗin ne za ta iya yi. To irin wannan don bata gano fa'idan wannan ba, kai ba za ka ce a to shikenan bari. Saboda haka akwai taimakekeniya a kansu, a tsakaninsu. Kuma taimakekeniya musulunci ya zo da wannan, wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaki juna akan abun da yake mai kyau. Zata bayan girki da za ta taimaka wajen renon yara. In mace za ta tafi unguwa idan ita kaɗai ne, sai a rasa inda za a je yaran. A tafi da su unguwa bai yi ba, a kai su gidan makwabta ba daidai ba ne, a ba su yiwu ba. Saboda haka sai a dinga tangare gare da su, ko sai an kai su gidan kakanninsu kafin a je anguwa. Amma idan su biyu ne, za ta fita ta tafi unguwanta, tana tare da yadikonta, suna tare da yadikonsu. Kaga ita ma haka in za ta yi tafiya ta san akwai mata a gidan, ba ta tunanin wani damuwa. To amma za ka ga wata matan ta je garinsu ma saboda 'ya'ya ba ta da lokacin zuwa garinsu. Wani abu zai faru ma zuwa unguwan da ƙyar ne, saboda mai saboda babu kowa a gidan. Sannan idan ta tafi gida ba kowa, in ba sa abu wani sai zo ya shiga gidan ya muku barna. To kaga ko don irin wannan. Sannan za ta iya rashin lafiya, idan ba ta da ƴar uwarta za ta karɓa mata girki da sauran ayyukan gida. Kaga akwai taimakekeniya a ciki. Za ta iya yin tafiya, wannan ta kula da 'ya'yanta, ta tafi wani gari ta yi sati ko sati 2. Za ta iya tafiya aikin haji, ta je ta yi kwana 40 idan tana da yadiko, akwai matsala ne? Babu wani damuwa a ciki. Musu danna ƙirji da kujeran Makka kafin a ƙara musu kishiya. Saboda haka sai a ce to zan kai ki Makka kawai, sai mata kishiya sai ta tafi Makka don a bar yara da kishiyar. To amma akwai wanda na ga haka a Yola nan, sai matan ta yadda ana cewa ba zai iya mata kishiya ba, sai rarrashe ta da kujeran Makka, shikenan sai mata kishiyan. Aikin hajjin ta dawo, tana dawowa ta kore ta kata kata ta tafi. Ta kula da yara na in je Makka in dawo. Shikenan kuma ta sun gama aikin su. Ta gani wannan matan mazajen su ne. To shi yasa shawaran da zan baka, in zaka ƙara aure ka ƙara da wuri. Idan mace malam ta miƙe ƙafa aka yi shekaru, to idan ka ƙara zaka gane kuskurenka. Tun abun bai yi nisa ba. Wannan shine sirrin ƙara aure. Kuma ka tambayi wayanda suka yi jinkirin ƙarin auren ka ji, za su baka labari wanda ba su ƙara da wuri ba. Saboda haka da wuri za ka ƙara. To wannan fa'idan akwai ta, amfanan juna, ita ta taimaki ‘yar uwarta, ‘yar linnas, mafi alkhairin mutane wanda ya fi amfanan mutane. Annasu linnasi min habarin wa badiyatin ba'dhun li ba'dhin wa illan yash'uru khadamu. Mutane dama sai mutanen birni da na ƙauye, ko ka sani ko baka sani ba, akwai taimakekeniya tsakaninka da ƴan uwanka. ‘Ya'ya yanzu mai mace ɗaya da wanda yake da mace huɗu, ‘ya'yansu za su zama iri ɗaya, sai dai in ba su haihuwa.
Idan kana son ka tara yara da yawa, to kai aure da yawa. Kai kana da mata biyu, uku, huɗu, yanzu nan za ka ga ka haɗa zuriya. To su ko ‘ya'ya ai alheri ne, su ne kuma zawwajul wadudal waluda wa inni mukathirun bikum al umama yawmal qiyamah. Ku auri mata masu nuna muku soyayya, ku auri mata masu haifuwa, zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Idan kai ‘ya'ya da yawa, manzon sama zai alfahari da ‘ya'yanka, saboda ka yawaita musulmi ai. To sannan kai kanka ‘ya'yan za su amfane ka tun a nan duniya, nauyin rayuwarka za su taimake ka. Idan wannan miskini ne, wannan sai ya zama mai kuɗi. Idan wannan talaka ne, wannan sai ya zama mai wani mukami, saboda yawan ‘ya'yan. In wannan jahili ne, wannan ya zama mai ilimi, zai amfane ka da iliminsa. Idan wannan maraji ne, wannan kuma mai biyayya ne. Haka in kana da ‘ya'yan da yawa, abunda wannan ya sai dai su sa maka hawan jini da ɓacin rai da damuwa. To saboda haka yawan ‘ya'ya abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda yake na alfahari, kuma ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Ubangiji ta alayi wa ɗan adam. Don abu ne wanda ba za ka je ka saye shi a kasuwa ba, don kana da su da yawa ka huta. Shi yasa tun a zamanin jahiliya su suna alfahari da ‘ya'ya. Lokacin da manzo sun ya ce su zo su musulunta don musuluncin ya kare su daga azabar Allah, me suka ce? Wa qalu nanu aktharu, ce ai mu a nan duniya mun fi kowa dukiya da 'ya'ya, saboda haka ba za a azabtar da mu ba a lahira. Abin da suke nufi wai kamar yadda Allah yake son su a nan duniya ya ba su 'ya'ya masu yawa da dukiya, ai a lahiran ma su ne a gaba gaba, ba za a azabtar da su ba. To ni'ima ce. Manzala sa suma yayi wa Anas bin Malik addu'a, Allah ya yawaita. Tun yana ƙarami, yana ɗan shekara 10, mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi wajen manzo Allah sa suma, ta ce masa hidima, kuma masa hidima shekara 10 a Madina. Ya ce manzo sama bai taɓa ce mini wani abu da na yi don me yasa na yi shi ba, ko wani abu da ban yi ba don me yasa ban yi shi ba, bai taɓa gaya mini wannan ba. Saboda haka ya yi masa wannan hidiman mai biyayya, mai tarbiyya, saboda tarbiyyan da ya samu, shi yasa baya da kurakuren da ma za a zo ana daka masa tsawa ko a ce don me yasa kai kaza. To sai mahaifiyarsa Ummu Sulaim sai ta ce, ya Rasulullahi, haza khadimuka fad'u Allah lahu. Ya Ummu Sulaim, ya mahaifiyarsa ma, wannan mai maka hidima ne, ka masa addu'a. Sai manzo sama sai ya ce, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu. Ya Allah, ka yawaita dukiyansa da ƴaƴansa, ka bashi na dukiya da ƴaƴan. Kaga alherin duniya kam an tattara masa gaba ɗaya, dukiya kuma mai albarka, ƴaƴa masu nagari na mutanen kirki. Kaga wayannan ko a lahira ne za su amfane ka. Duk ayyukan da suke na alkhairi ana rubuta maka ladan an tun a nan duniya. In ka je lahira ko ba za su bari ka shiga wuta ba, saboda ƴaƴa ne nagari. To ka addu'a ta da muhimmanci kenan. Ka dinga cewa Allahumma akthir mali, Allah ka yawaita dukiya na da ƴaƴana, kuma ka sa mini albarka cikin abin da ka bani. Don dukiyan in ba albarka komai yawan ta shirme ne. Ƴaƴan idan ba su da albarka komai yawan su shirme ne. To idan an samu ƴaƴa mai albarka, ai ka huta. Bayan taimakon ka da za su yi a nan duniya, kuma za su yi maka addu'a bayan ka su ayyukan alkhairi da suke da sababin tarbiyyar da ka musu, ana nan ana baka ladan. Don manzo sun ya ce inna atyaba ma akala rajulu min kasbin, abun da mutum ya ci, abun da ya nema da hannunsa, ya ce ɗansa yana daga cikin abun da ya nema da hannunsa. Saboda haka duk abun da ɗanka ya baka, wannan alkhairi ne kuma abu ne mai tsarki. To haka nan in yi ayyuka na gari, malamai suka ce za a baka ladan kamar yadda za a bashi. Kaga ladan ka za ta yawaita kenan. To wato yake wa ɗan adam idan ya bashi ‘ya'ya, wanda yawan mata kuma yana kawo wato ‘ya'yansu yawa, wanda muna gani mu don da aure mata da yawa ‘ya'yansa suna yin yawa. Sannan fa'ida ta uku, yawan mata, mace mutum mace wanda yake da mace ɗaya zai wuya bai ƙosa da ita ba, kawai dai suna zaune ne kawai, za su iya wata guda ba su sadu ba, wani wata biyu. Amma in yana da mata da yawa, yana da wuya haka ta faru, domin zai ji nishaɗinsa ya ƙaru. Idan yana ɗakin wannan, yana marmarin ya koma ɗakin wancan. Da mace ɗaya wanda kawai ana zaune ne kawai, wannan mutane da yawa sun sha su gaya mini, sai ma yana yin amarya shikenan. Wani in ta zo ma bai zai iya komai ba.
Amma da ya auri ƙaramar yarinya amarya, sai zama kamar an masa allura ne, sai ya samu nishaɗi fiye da yadda yake a da. Ita ma sai ta ci albarkacin amaryan. Kaga inda za su gane wannan sirrin da ba. Saboda haka ƙarin aure na ƙara nishaɗi, kuma ko da dottijo ne ya aure. To saboda haka yana daga cikin fa'idodinsa. To shi kuma wannan saduwan da kuke gani shine yake dawwamar da zamantakewa na aure ya kyau. Sannan kuma shine soyayyan auren, don ƙarshen soyayyan dai shine a sadun, ƙarshen soyayyan kenan. To shi yasa musulunci ya ba shi muhimmana ma akwai lada mai yawa a cikinsa. Manzo Allah ya ce wa fi buti ahduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr. Qala ara'aita law wada'aha fil haram ayakunu alayhi wizr kadhalika idza wada'aha fil halal. Manzo Allah ya ce dangane da saduwan da ɗayan ku yake da iyalinsa za a bashi lada, akwai lada a cikinsa, akwai lada. Sai wani ya ce ya Rasulullah, yanzu mutum ya fidda sha'awansa ya ji daɗi ya sa sha'awan nasa a haramun fa, wato inda zai je ya zina fa za a bashi alhaki ko ba za a bashi ba? Kaga amsan eh, zai samu alhaki. Yace to haka nan in ya aje sha'awansa a halal ya sadu da iyalinsa, idan ya sadu da iyalinsa lada za a bashi. To kuma wannan saduwan shine hanyar samun ɗan, hanyar samun ƴaƴan kenan. Sai kaga wasu haifuwansu ya tsaya cikin tsayawan bai yi ba, saboda babu zai samu wannan nishaɗi. Kuma idan mace ɗaya kake da ita, ko ka yi sati sati biyu baka sadu da ita ba, za ka damu ba. Amma in kana da mata biyu, idan kai fashi sau biyu sau uku, to kai kanka za ka tsargu. Sannan matan za ta shiga damuwa, ko kana biyan bukatanka a can ne, ita baka biya mata bukatanta. Kai abun nan ya zama kana kula waccar ɗin ma. To ta wannan hanyar ne kuma ake samun ƴaƴan, kuma ta wannan hanyar da a samu zaman lafiya. Galibi saɓani da ake samu a tsakanin ma'aurata, galibinsa rashin ba da haƙƙi ne na shimfiɗa. Domin mace kam idan ta gamsu da kai da daddare, to da rana fara'anta ma daban za ka gani. Me ya za ta yi ta daɗaɗa maka rai, me za ta maka ka ji daɗi, wannan duk mai mata ya sani. So idan ya zamana ba ka saduwa da ita, to ina za a samu wannan? Sai kaga ta turnuƙe, ba kana mata magana ba ta damu ba, tana jin haushin ka, ka rasa me laifin da ka mata. To wannan din shine laifin, shine laifin. To kuma ƙara aure yakan sa a dinga samu da yawa. Saboda haka wannan nishaɗin akwai shi. To sannan Allah sama ko shari'a musulunci ta sa masa wasu ladduba. Daga cikin ladabin shine idan za ka sadu da iyalinka, kar ka sadu da ita ta dubura. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mal'unun man atamra'atahu min duburiha. Allah ya tsine wa mutumin da ya sadu da matarsa ta dubura, shine luwaɗi kenan. Allah ya zo wa matarsa ta baya ba, ya zo mata ta baya amma ya sadu da ita a farjinta. Wannan ya halatta. Wani ya zo ya samu ya ce shi ni halwaltu rahal, ya ce na juya sirdi na fa, shi na gani yayi abu ne na laifi. Manzala sama ya ce a'a, babu komai. Da Yahudawa abin da suke cewa shine idan ka zo wa matarka ta baya sai ka sadu da ita a rigarki, zai zama ahwal mai harari garke. Sai Ubangiji ta ala saukar da nisa'ukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum. Matan ku gonan ku ne, ku zo wa matan ku duk ta inda kuke so. Manzo sama ya ce to ko ta ina ka zo mata, amma dai ta gabanta zaka sadu da ita. Ya halatta. Aka ture abin da Yahudawa aka bayyanar da cewa ba haka abin yake ba. Sannan kuma idan zaka sadu da iyalinka, ka yi mata wasa. Wa qaddimu li anfusikum, kai muqaddima, domin ba lalle ba a mata sha'awanta. Kuma galibin mata ma sai an motsa musu sha'awansu, sha'awan take tashi. Saboda haka sai ka motsa mata sha'awanta kafin ka sadu da ita. To idan ka motsa mata, kaga cikin nishaɗi ne za ku sadu. Ita tana so kai. Manzala sa ya ce idan mutum ya zo zai sadu da iyalinsa, sai ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Yace da sunan Allah, ya Allah ka nisanta mu daga shaiɗan, ka nisanta shaiɗan daga abun da ka azurta mu da shi, wato na ɗa kenan. Yace shaiɗan ba zai cutar da yaron ba, za a samu yaro mai albarka, mutumin kirki, bawan Allah. To kar ka manta da addu'an da ake na wato ainihin saduwa da iyali. Namiji ya kira matarsa ta zo ta biya masa bukatansa, wajibi ne ta zo ta biya masa, sai dai idan akwai lalura na shari'a ko na al'ada. Lalura na shari'a shine haila, idan tana haila ko tana jinin biki. Na al'ada kuma kama ce ba ta da lafiya, tana da wani ciwo wanda zai hana a sadu da ita, wannan dole ne ba ta uzuri don zai cutar da ita ne.
Amma in ba haka ba, manzala sama ya ce idza da ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat an taji'ahu la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha. Idan mutum ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗansa, gari ya waye, har gari ya waye, mala'iku na tsine mata, ko da ba ta da sha'awa, dole ta je ta biya masa bukatansa. Sannan a wata riwayan, babu matan da mijinta ya kira ta ta biya masa buƙata ta ƙi, illa allazi fis sama'i kana sakhidan alaiha hatta yarda anha. Face Ubangiji ta'ala da yake sama yana da ita kafin Allah ta'ala zai daina fushi da ita. Kaga wannan babban al'amari ne. To yanzu wannan abu wanda aka sawa narko azaba irin wannan, kai ka san yana da muhimmanci ne, shi yasa kuma shine yake kawo zaman lafiya a tsakanin ma'aurata, kuma shine zai sa namiji yayi wa matarsa hidima fiye da yadda ake tsammani. Kuma to idan suna da ɗaya daga cikinsu yana da lalura ko duka suna da shi, za su iya haɗawa da magani wanda ba zai cutar ba. A ce ba ta da sha'awa inda za ta biya wa mijinta buƙata, mijinta mai sha'awa ne, sai ta samu maganin da ba zai yi da shi. In na ce magani, ba dole sai ya zama magani ba, abubuwan da za ta ci na wasu abubuwa na ɗabi'a ko 'ya'yan itatuwa ko wani abu wanda malamai suke ce masa abincinka maganinka, to abubuwa da zai ci na ganye da sauransu, domin sha'awansa ta yi ƙarfi, don ya biya wa iyalinsa buƙata, ita ma ta biya masa buƙata, don a samu zamantakewa na aure mai kyau, a samu nishaɗi a cikin auren. Kuma idan wasu malamai suna cewa idan akwai nishaɗi a lokacin da mutum yake saduwa da iyalinsa, don aka samu ciki ɗan ma ya fi wayo, sai mutum ya kula da wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai doka da musulunci ya sa wanda cewa idan ka sadu da ita kana yaɗa sirrinta ba. Hadisi ya inganta sai Muslim. Manzo sama ya ce inna sharran nasi الرجل يفضي إلى أهله وتفضي إليه ثم ينشر قيامته الرجل يفضي إلى أهله وتفضي إليه ثم ينشر سرها. Yana daga cikin mafi sharrin matsayi ranar alkiyama mutumin da zai sadu da matarsa, ita ma ta sadu da shi, sannan kuma ya zo yana yaɗa sirrinta. Mutum je ya samu abokinsa yana gaya masa yadda ya sadu da matarsa ko abin da ya faru a tsakanin su jiya da daddare na sadu, abun kirki ba ko yayi abun kirki ko kaza. Wannan musulunci ya haramta wannan. Kuma duk wanda yake wannan ko take yi, to su ne mafi sharrin kiyama. Allah ta'ala sai ya tambaye su, domin zamantakewa na aure abubuwa ne na sirri, sirri ne. Shi yasa ma yana da kunya ka iya koya mutum shi, ka zaunar da shi ka ce ga yadda zai sadu da iyalinsa. Amma baki da baki, inda kai mai mutunci ne, yana da wuya ka iya. Shi yasa mutum da kansa ne zai koya. Wani na tabbatar muku galibin ma'aurata, wallahi wani zai watanni shirme kawai suke, ba saduwa suke mai kyau da iyalinsa ba. Bai iya ba, bata iya ba, kuma ba za a iya zama a koya masa ba. Saboda haka fara jin daɗin saduwan sai an haifu ɗaya ko biyu ko uku, ya zaunar da kai dalla dalla, basiranka ne zai baka ko wasu karance karancen ka kila in kai mai ilimi ne. To shi yasa irin wayannan abubuwan ko ba za a zo ana yaɗa su ne musulunci yayi. Ba za ka ce ni ga yanda na yi ba ko ga yanda ta yi ko makamancin wannan. Fa'ida ta huɗu na ƙarin aure shine akwai kamewa. Domin turawa ko kuma mu ce wayanda ba musulmi ba da suke takaitawa akan mace guda ɗayan, ai a aure ne suke takaitawa kan mace ɗaya, amma wajen saduwa suna da wasu mata daban da suke daduro da su, suna da su je nan su yi zina, har ma a halar an sani ma wannan ai budurwarsa ne, wannan wanda yake lalata da ita ne, wannan matarsa. Har idan mutum ya zama shugaban ƙasa, wai sai dokan ƙasan ta ce to an halatta masa banda matarsa ya riƙi wata mata guda ɗaya wanda yake zina da ita. Dokan ƙasan ta halatta wannan, amma ba a yadda ka yi guda biyu ko uku ba, amma ɗaya wai an halatta maka. So da su haramu a wurin su shine a tilas ka tilasta wa mace. To musulunci ya ce kowa ya kame, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su samu daman auren ba ma Allah ta ce wajibi ne su kame, wanda bai da matan dole ya kame. So da haka ba a yadda je yayi zina ma. To wanda yake da mace ɗaya shi ma dole sai ya kame idan bai da halin ƙari mata ta biyu. Ɗayar dai in tana lalura yana cikin lalura ɗin, amma in yana da halin ƙarawa ya ƙara, domin aure yana sa mutum ya rintse idon sai kame. Shi yasa manzo sama ya ce ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija.
Ya ku matasa, dukkan wanda yake da ikon ƙarin aure ya ƙara. Domin ƙarin aure yana kiyaye, shi yafi kiyaye farji, yafi rintse ido. Wanda bai da iko kuma ya ta azumi. To kaga a sai yin aure yana kame mutum daga zina, to haka ƙarin aure ma yana kamewa. Wanda sha'awarsa tafi ƙarfin mace ɗaya, to kaga dole ne ya ƙara, ko akwai buƙatan ya ƙara. Shi yasa wani rikici yake da matarsa wurin saduwa, saboda ya fi ƙarfinta. Saboda haka in ya ƙara ɗaya sai ya samu sauƙi. Ko kuma wata ran tana haila, wata ran ba ta da lafiya, akwai buƙatan ya ƙara domin buƙatarsa ta biya. To kenan akwai kamewa a ciki. Kamewa kuma daga zina yana daga cikin abubuwa na lalura guda biyar wanda wajibinka ne ka kiyaye, shine hibzun nasli. Yana daga cikin maqasidu shari'a, manufar shari'ar musulunci. To auren kuma shine manufansa dama, ka samu wato ainihin wato kamewa. Ko matarka za ta iya yin tafiya, to idan ta tafi, in kai mai yawan sha'awa ne, to kaga zai za ka iya zuwa ka je ka yi zina. To idan kana da mata biyu, in wannan ba ta nan, wannan na nan, ko a ce mata huɗu kake da shi, in wa'innan ba sa nan, wa'innan suna nan. Sannan fa'ida ta biyar shine yana maganin yawan zawarori a gari ko kuma 'yan mata waɗanda suka yi bunga. Ka san yana daga cikin masifun duniya ko na gari a ce wai ga zawarori barjak ba wanda ya aure su, ba su da mazaje, ko ga 'yan mata sun girma ba masu auren su. Idan aka samu wannan, me zai faru? Ƙarshen ta fasikanci za a dinga yi. To amma idan wannan ya auri uku, wannan huɗu, wannan biyu, wannan menene, sai a neme su a rasa. Yanzu mu wannan yana daga cikin niman da Ubangiji ta'ala ya mana, shine muna ƙarin aure a al'adarmu. Mata, in mutum matarsa ɗaya ne ma ya daɗe da ita, sai kaga ana tsokanansa, ana ta tsokanansa ya ƙara. Wani kai ba zai iya ƙara ba, ina wannan ta gama da shi, ai ta gama da shi, ta mallake, har dangin kama sun ga cewa ta mallake shi, bai zai iya ƙarawa ba. Kaga aibi ne kenan. Sai kaga mutum ya ƙoƙari ya ƙara, sai ta biyun ma sai ta zama lalura in ka daɗe da mace ɗaya. To idan ka auri ta biyun kuma, inda hali sai ka ƙara ta uku, ta huɗu, akwai masu mata huɗu. To shi yasa sai ka ga yarinya ɗaya sai ka ga manema biyu, uku, huɗu, wata ma manemanta sun kusan 10. Ai saboda ƙarancin 'yan matan ne. Duk da a yanzu muna ganin su kaman cewa akwai su kaman jan fa'ajo, sai ka tashi auren sai ka rasa ma wacce ce zaka aura. To kaɗan ne zaka samu sun yi bungan ko zaurorin da ba su da maza. Muna da su amma ba su da yawa in mun kwatanta da wasu ƙasashen. Ka ɗauki ƙasashen Laraba, ka bar ƙasashen Turai kan dama rayuwa ne ake na dabbobi. Ka ɗauki ƙasashen Larabawa waɗanda suke yin mata ɗaiɗaya galibi, za ka ga 'yan matan ma wata za ta shekara 40 ba ta samu miji ba. Shekara 40 a Saudiya za ka samu mace a aurar da ita shekara 40, amma budurwa ce, budurwa aka aurar da ita. Za ka gan su ga sunan, in aka sake mace sai ta yi shekara 10 ba ta yi aure ba, ba wanda ya aure, saboda yawanci ɗaiɗaya ɗaiɗaya ake yi. Sai sarakuna, malamai, masu kuɗi su suke iya ƙara aure. Haka idan ka je Jordan, ina faɗan ƙasashen da na je ne na rayu a wurin, za ka ga mace dama sai ta shekara 25 ma ake tunanin aurenta, budurwa. To wata wallahi sai ta shekara 40, ta shekara 50 ba ta yi aure ba. Ni na ga matan da ta shekara 60 har ta yi furfura kafin ta yi auren fari a Jordan. Wani mutum ina haya a gidansa, ina gefen gidansa, shi yana asalin gidan. Wallahi matarsa ta rasu, wani dattijo, budurwa ya aura, yanzu haka ina ganin su a idona. Amma shekaranta 60 bayan ta yi furfura a kanta, kuma bata taɓa yin aure ba. Me ya kawo wannan? Saboda mata ɗaiɗaya galibi suke yi. To yanzu idan aka ce mata ɗaiɗaya ɗaiɗaya ɗaiɗaya, ai da zaurori da 'yan mata sai an rasa yadda za a yi da su a ƙasan nan, musamman yadda muke da yawan jama'a. To ƙarin alheri ne, kuma yana maganin wannan ɓarnan na wato yawaita ainihin 'yan mata da zaurori, wanda wannan ɗin ba alkhairi ba ne a cikin wato ainihin al'umma. Sannan yana daga cikin fa'idodin aure, fa'ida ta shida, fa'idodin ƙara aure shine akwai wani abu da muke ce masa at-tanawwu, wato kai mata kala-kala. Saboda ai aure yana daga cikin jin daɗin rayuwa ko? Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya akwai jin daɗi, mafi alkhairin jin daɗin shine mace ta gari. To kaga tunda yin aure jin daɗi ne, to sai aka ce kai ƙwaya ɗaya ne taka, ya kamata mai biyu ya fi ka jin daɗi, mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu kuma ya fi mai uku. Misalinsa shine kaman a ce abun nan a mota, ka dinga hawa mota ba jin daɗi ba ne?
To sai don motar ka ƙwaya ɗaya, za ka yi daidai da mai mota biyu ko uku, duk wacce ga dama yau ya hau wannan, gobe ya hau wannan. Ko kuma riga, a ce riganka ƙwaya ɗaya ne, ya za ka ƙosa da ita? Amma yau ka sa wannan ka tuɓe, gobe ka sa wannan, kaga kafi wanda yake da riga guda ɗaya jin daɗi, kafi mai biyu, kafi mai uku. Haka nan abinci, mace kamar abinci ne. Kamar yadda abinci kana yau ka ci wannan da rana, da daddare kaza, ni breakfast ina kaza nake so, kai na gaji da wannan miyan kumin, miyar kuka, miyar kuɓewa, miyar yakuwa, miyan zogale. To haka mace kana buƙatan tanawwu, kuma kowace mata da irin halittan da Allah ya mata. Saboda haka idan ka haɗa mata huɗu, kuma kowace sai ka san cewa ta bambanta da sauran. Za ka auri doguwa, ka auri gajeruwa, in gajeruwan kake so, ka auri fara, ka auri baka, ka auri mai ƙiba, ka auri siriruwa. Ko da dukkaninsu farare ne ko baƙaƙe ne ko dogaye ne ko gajeru ne ko masu ƙiba ko ramammu, insha Allah sai ka samu bambanci a mu'amalanka da su, da halayensu, da abun nan, da yanda suke tararrayanka, da yanda suke kula da kai, da kuma yanda kake kwanciya da su, sai ka samu bambanci. To kaga kenan ƙara aure ƙarin jin daɗi ne, wato ka samu mata kala-kala, ka yi nau'i. Shi yasa idan mutum yana da mace biyu sai ya dinga jin tausayin mai mace ɗaya, amma ba zai iya gaya masa ba, sai dai abokinsa ne. Amma da ka kalle za ka ji tausayinsa, don ka san kai lokacin da kake da mata ɗaya baka san wannan jin daɗi na kai mata biyun ba. Kai kana ga kaman ka gama shiga aljanna da wannan matanka guda ɗayan, sai ran da ka ƙara sai ka gane, ah, sai abun haka yake, sai ka gane a sai da kai miskini ne. To in ka ga mai mace ɗaya sai ka ɗauke shi miskini, sai ka dinga jin tausayinsa, amma ba ka gaya masa ba. To ƙila mai ukun ma, don ni mata na biyu ne, kada ku ɗauka ko na rufe ƙofa. Mai ukun ma ƙila yana ganin mu miskinai ne mu ɗin ma masu biyu. Mai huɗu yana ganin mai uku a matsayin miskini. To kaga shi abun nan matsayi jin daɗi hawan hawa ne, hawan hawa ne. So wannan duk yana nuna maka mahimmancin ƙarin aure in kana da hali ka ƙara aure. Kuma akwai rufin asiri a cikinsa, za ka rufa wa su matan asiri. Wasu suna buƙatan wato a ɗauki ɗawainiyansu, ba su da masu ɗaukan ɗawainiyansu. Da zaran an aure su shikenan ɗawainiyansu ta dawo ƙarƙashin mazajensu, shikenan hidiman da kake musu ka rufa musu asiri. So shi yasa idan mace ta ce wai ba ta son kishiya, to sai mu ce Allah ya azurta ta da 'ya'ya mata. Domin idan ta haifi 'ya'ya mata, to lalle ko za ta san muhimmancin kishiya. Idan aka ce babu mai aure sai wanda bai da mata, to kewa zai auri 'ya'yanki? Sai kaga ana ta neman mai matan ma, tun ana mara mata har a dawo mai mata ɗaya, har a dawo mai mata biyu, dai kar ya zama yana da mata uku. Kuma ko da mara mata ne ya auri 'yarki, to ai inda ɗaya ake da ya je ya auri matar Zaidu ta biyu, da ya je ya auri matar Amru ta biyu, kaga ke kenan ba mai auren matarki. Wanda zai auri naki din, kila wani ne ya je ya auri matarsa ta biyu, sai ya je ya auri wacce ke kuma yarki wa zai aura? So da haka yawan matan shine rage mana wa'innan matsalolin, yawan auren. A abin nan, in nace yawan aure, wannan Hausan ba mai kyau ba ne, zai yi wa kamar auri saki ne, ma'ana ƙarin aure, ƙarin aure. So saboda haka zai yi mana maganin irin wa'innan abubuwan gaba ɗaya. To malamai sun yi saɓani, bari in ba ku matsala ta fiƙihu, don misalin da na yi ɗazu na ce mace kaman abinci ne, kar ku ɗauka kaman ijtihadi na ne. Malamai sun yi saɓani, shin mace ƙutun ne ko kuma fawake? Wato taqawwut ne ko tafakko? Mace abinci ne ko abun marmari? Tana tsakanin wannan, abinci ne ko abun marmari? Kun gane bambanci abinci da abun marmari ko? Abinci shine tuwo, shinkafa, wani doya, taliya wanda zaka ci ka take cikinka. Abun marmari kuma kamar lemo, ayaba, su abarba, su goba, su wani dan abu dai haka da zaka yi sha'awansa. To a wani matsayi mace take? Amma ba ta wuce wannan guda biyun ma. Wasu suka ce a mace kutun ne, idan mace kutun ne ta zama lalura. Wasu suka ce a mace abinci ne kenan, in abinci ne ta zama lalura don labudda minu. Wasu suka ce a kayan marmari ne kamar irin su lemo, ayaba, ba ta zama lalura ba kenan. Saboda haka ko baka sha lemo ba, don Allah zaka damu don ka wuni baka sha lemo ko ka ci ayaba ba.
To amma idan ka wuni baka ci abinci ba fa, zaka shiga damuwa. To wasu suka ce wannan ne. To me fa'idan wannan saɓanin? Fa'idansa shine idan babanka miskini ne talaka, ba an wajabta maka ka ciyar da shi ba, dole ka ne ka bashi abinci wanda zai riƙe shi. To sai ya zamana baya abin nan, mamarka ba ta tare da shi ko ta rasu, sannan bai da mata, matarsa ta rasu ko ya sake ta. To shin wajibi ne ka aura masa mace ɗaya ko ba wajibi ba ne? Wasu malamai suka ce wajibi ne, saboda sun ce ai mace kamar abinci ne. Ai kamar yadda wajibi ka ciyar da shi abinci safe da rana da yamma, wajibinka ne kuma ka aura masa mace ɗaya. Wasu kuma suka ce a ba wajibi ne, saboda ai mace kamar kayan marmari ne. Saboda haka don baka ci kayan marmari ba za ka damu ne, saboda haka ba ka shiga wani hali ba, sai dai ka ɗan ji kwaɗayin kawai shi ne ya zo ya tafi maka. Suka ce ba dole sai ka aura wa matar abin nan babanka mace ba. To yanzu wanne kuka firin jarwa? Na farkon abinci ne, ai rayuwarsa ma za ta galabaita ai. Idan bai da mata ai ka zubar masa da mutuncinsa ai. Wa zai masa hidima? Ai ba wai sha'awa ne kawai shine aure ba. Gaba ɗaya rayuwarsa za ta zama wani iri, ta zama Allah sarki. Saboda haka wajibinka ne ka aura masa mace guda ɗaya. Ko da ya saki mamarka. Yawa, ba ka ce kana fushi da fushin mamarka ba, ina. Yace bare zauna da ita ba, shi wata zai aura, dole ka aura masa kuma watan. Ta mamarka kuma Allah ka mata miji na gari. Eh, wannan shine ka'ida. Ai wajibi ne, shari'a ne ta tsora maka. Sannan fa'ida ta bakwai ta ƙarin aure shine yawan samun lada. Yanzu mace ƙwaya ɗaya ma in kana ciyar da ita ba lada kake samu ba? Manzala sun ya ce innaka lan tunfik nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi imra'atika. Ba za ka ciyar da wani abu na ciyarwa ba. In an ce infaq, ciyarwa kaman abinci, abun sha, tufafi, wurin zama, duk wanda kai in dai don Allah kai shi za a baka lada, ko da abun da za ka sa a bakin matarka ne. Ciyar da matarka da kake lada za ka samu. To yanzu da Allah da mai ciyar da mace ɗaya da mai ciyar da mata biyu wa ya fi lada? Don dole cefenen zai karu mata biyu. Mai uku fa ya fi mai biyu, mai huɗu ya fi mai uku. To kaga yawan ladan da za ka samu kawai na ciyarwan yana ƙaruwa fiye da a ce matarka ɗaya ne baka ƙara ba. Sannan fa banda sauran mu'amala fa, manzon ya ce tabassumuka fi waji akhika laka sadaqa. Murmushin da kake wa dan uwanka ladan sadaka ne. Idan kai wa matanka murmushi za a baka ladan sadaka. To idan suna da yawa fa murmushi nawa zaka yi? Ka yi wa wannan murmushi, waccar ka mata, waccar ka mata, ladan ka karuwa yake yi. Duk wani abun da kai na daɗaɗa wa iyalinka, na kyautata mata sama da wajibi, ka yi na wajibin har kana yin na kyautatawa, to alkhairi ne wannan lada za ka samu. Idan mata da yawa kai wafa, mata biyu ko uku ko huɗu, ka samu ƙarin lada. So da haka kenan hidiman da kake wa iyalinka ƙarin samun lada ne. Idan suna da yawa ladan ya fi ƙaruwa. Da ka yaye musu, da ka yaye wannan damuwanta, ka yaye wannan damuwanta, ka yaye wannan damuwanta. So da haka ka samu ƙarin lada. So da haka kenan wanda yake riƙe da mata biyu ai ya fi mai mace ɗaya. Wanda yake riƙe da mata uku ya fi mai biyu, mai huɗu kuma ya fi mai mace ɗaya. In dai yana ciyar da, ya fi mai uku, in dai yana ciyar da su tsakani da Allah yanda ya kamata gwargwadon halinsa, ladan da zai samu ya fi na wanda bai ƙara aure ba. Sannan fa'ida ta takwas shine, wato idan kana da mace sama da ɗaya, to za a dinga gasa wajen daɗaɗa maka da yi maka hidima. Mai mace ɗaya bai san wannan ba. Imini kaza sai ta ga dama ta yi, saboda in ba ta yi ba ma ba mai maka. Ta yi maka ado ma sai ta ga dama, don ba ta gasa da kowa. Amma in kana da mata biyu ko uku ko huɗu, to za ka ga gasa suke yi. In wannan ta yi wannan shigan, gobe wannan sai ta yi wannan, an jima wannan ta fito. Idan wannan ta yi abinci daɗi, ya maka daɗi, to wannan ma tana ƙoƙarin ta yi irin wannan ko fiye da wannan. Idan wannan tana tare maka ɗakin ka fes fes, ta wanke maka ban ɗakin ka fes fes, to wannan ma tana ƙoƙarin ta yi wannan don ta gamsar da kai. Duk abin da suka san in sun maka za ka ji daɗi, to gasa suke yi a kansa. Wannan ta yi, wannan ta yi, suna ƙoƙarin dai yadda za su daɗaɗa maka. To amma in matar kaɗai ne, kamar yadda na faɗa a farko, za ta zama kai ne za ka zama kishiyanta, sai dai ku dinga rikici kawai. To kaga kenan wannan yana daga cikin fa'ida na wato ƙarin aure. To shi ko wannan hidiman shine mai da mutum ya zama sarki a wajen me? A wajen matansa. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa. Mata wato masu daraja ne, abin da maza masu daraja ne, sarakuna ne akan matansu. To yanzu duk Allah, wanda mace ɗaya take masa hidima, sarautansa ta kai wanda mace biyu take masa hidima? Me biyu ya kai me uku, me uku ya kai me huɗu. A ce mata huɗu ne gaba ɗaya hidima suke maka, kowace tana son ta dadada maka, ko mata uku ko biyu, zai zama ƙwaya ɗaya wanda in bata maka ba ba mai maka, sai dai ka yi wa kanka. Kaga kenan sarautan ma akwai bambanci, mulkin ma akwai bambanci a ciki. Ka zo ka tara su su yi ado gaba ɗayan su su zo su zauna maka, kowace ta yi kwalliya tana son ka gani ne kawai ta burge ka, ka ji daɗi. Don Allah idan ƙwaya ɗaya ne ta ma da guda huɗu su maka su jeru maka, ko guda biyu ko uku, abu farin cikin zai zama iri ɗaya? Ba zai zama iri ɗaya ba. To kaga wannan ita ma babbar fa'ida ne. Sannan na tara shine wato akwai faɗaɗa zumunci dangane da ƙarin aure. Yanzu idan ka auri mata, ai iyayenta sun zama iyayenka, duk danginta sun zama kamar danginka, akwai zumunci tsakaninku da shi. To haka nan in ka ƙara ta biyu kuma, ita ma danginta danginka, danginka danginta, ta uku, ta huɗu, sai ka ga waɗanda kake zumunci da su sun yi yawa, waɗanda kake alaƙa da su sun yawa. Idan taimakekeniya ne kake yi, kana taimakawa, sai ga taimakon da kake yana da yawa. Ka daɗaɗa wayannan suna maka addu'a, ɓangaren surkunayenka wannan sun samu tallafinka, ka taimaka wayannan, ko kuma suna ta sa maka albarka, ka riƙe yarsu, ka riƙe yarsu da amana. Nan ɓangaren sun maka addu'a, wancan sun maka, wancan sun maka. Ba abin da mutum yake so kamar ya aurar da yarsa a riƙe ta da amana, ya ga kana son ta, kana iya ƙoƙarinka, to sai ka dinga samun addu'o'i ta kowane ɓangare. To kaga wannan ƙarin zumunci ne fiye da wanda yake da wato ainihin mace ɗaya. Ko da aljama'atu rahma, ita jama'a rahma ce. To sannan abu na 10 shine za ka ƙara samun arziki da albarkan wato rayuwa. Kun san aure yana kawo arziki, to in ka ƙara shi kuma arzikin sai ya ƙaru, ka sake ƙarawa. Wato arzikin matarka kamar yana biyowa ta hannunka ne, saboda haka kai ne kake ciyarwa, maimakon arzikinta da zai zo wurinta sai ya biyo ta hannunka. To wannan ka ƙara ɗaya, wannan ma ya biyo, wannan ya biyo, sai ka ga da idan kai baka da mata abinci sai gagare ka a wuni. Amma idan ka ƙara, in kai aure sai ka ga baka da matsala abinci, in ka ƙara sai ka ga babu matsala. To kuma wannan alƙawari ne na Ubangiji ta'ala da ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ku aurar da zawarorinku, ku aurar da bayinku maza da mata, idan ma fakirai ne Allah zai wadata su. Allah mai yalwan falala ne kuma ya san inda zai ajiye falalansa. So da haka kenan aure yana kawo arziki. Shi yasa sai na Abubakar yake cewa ati'u Allah fi ma amarakum minan nikahi yunjiskum ma wa'adakum minal gina. Ku bi Allah cikin abun da ya muku umurni da shi na aure, zai zartar muku abun da ya muku alkawari na arziki. In kai aure Allah zai cika maka wannan alkawarin. Abdullahi bin Mas'ud ya ce iltamisu rizqa fin nikah, ku nemi arziki a wajen aure, a wajen yin aure. Aure yana kawo arziki. Kila ka ce to ai ga wani kuma yayi ya talauce, ko dai baya sana'a, ya miƙe kafansa kuma sama bata ruwan zinari ko azurfa, ko kuma kai arzikin da kake nufi kila irin na Dangote. Kaga yan kwa zai arziki irin na Dangote, duk an koma talakawa kenan, komai sai dai kai wa kanka. A arziki daidai gwargwado mai albarka, mai albarka wanda zai fidda kai daga kuncin rayuwa. To ka kaddara wani yayi bai arzikin ba, Ubangiji ta dace wallahu wasi'un alim, Allah mai lawan falala ne kuma masanin inda ya kamata ya sata ne. Kila shi da za a bashi arzikin zai kafurce ne ma, ko zai saba wa Allah, ko zai bata, ko zai zama fasiki. To sai Allah ya ce duk da dai kayi auren, gara a barka a cikin talaucin domin ka tsira da addininka, kar ka yi asaran addininka. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na 11, a karanta akwai ilimi da zaka samu idan kana da mata sama da ɗaya, shine zaka karanta halayen mata. Wato kowace mace da halinta. Mai mace ɗaya to iya halin matarsa ya sani, amma mai mata biyu ya san halin mata biyu, mai uku ya san halin mata uku, mai huɗu ya san halin mata huɗu. Saboda haka shi yasa idan aka samu rikici tsakanin mata guda biyu, matan wani, to shawara na kar a kai mai mata ɗaya sulhu, don akwai abun da bai sani ba. A samu mai mata biyu a kai masa sulhu, shine ya san halin zaman mata biyu. Mai uku kuma mai abun nan, mai uku, mai huɗu, mai huɗu, sai dai in an rasa. Saboda haka dukkanin kowace mace idan ka zauna da mata ko da huɗu ne, kowace sai ka samu akwai wani halin da take da shi wanda wannan ba ta da shi.
Kuma ana samu a kyakkyawa da mummuna. Wannan zaka gane matsalanta kaza ne, wannan matsalanta kaza, wannan matsalanta kaza, wannan kaza. Wannan kuma ta bambanta da wancan a kirki wurin kaza, wannan kuma wuri kaza, wannan wuri kaza. Saboda haka sai ka ga wasu ɗabi'u masu kyau sai su rarraba su, su kakkasa su a tsakaninsu. Wasu ɗabi'u kuma irin na ɗan adam wanda ake cewa ɗan adam tara ne bai cika goma ba, to sai kaga matsalan wannan kaza ne, wannan kuma kaza ne. Ko kaga ka san halayen mata, ka samu wannan ilimin, kuma ko da wani rikici ne ya faru a tsakanin matan 'ya'yanka, ka san yadda zaka warware wato ainihin wannan rikicin. Sannan abu na 11, abu na 12 kenan ko? Allah ya sa ya zama na ƙarshe. Shine wato ka faɗaɗa fagen ba da tarbiyya da kuma ilimi. Wanda yake tarbiyyantar da mata mace ɗaya daidai yake da mai biyu ko mai uku ke mai ko mai huɗu. Sannan 'ya'yan da za su haifa maka ba daidai ba ne, kaga ka samu ƙarin waɗanda za ka dinga yi wa wato ainihin tarbiyya. Haka nan in kai malami ne kana karantar da su, za ka samu ƙarin waɗanda kake karantarwa. Kaga duka wannan ƙarin lada ne. Idan ɗa ɗaya kai wa tarbiyya, ladan ɗa ɗaya kake da shi, in biyu biyu, in uku, in suka ƙaru, in mace ne ɗaya ɗaya ne, in suka ƙaru ƙarin samun lada ne, da kuma wani ilimi da zaka samu da wata ɗawainiya da kake ɗauka, wannan zai zama maka alkhairi insha Allah. Wannan shine hikiman da ya sa manzo sama shi ya auri mata da yawa, gidansa ya zama makaranta. Makaranta ne, duk wacce ka taɓa akwai hadisin da ta sani. In wannan bata san wannan ba, wannan ta san wannan. Za su gaya maka ga yanda halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ayyukansa irin na cikin gida. To abu na ƙarshe shine za a juya kaset? To a juya shi, in kuma kun ce a tashi sai a tashi. Akwai tambayoyi ne?
Eh, akwai tambayoyi.
Za mu takaita, zan yi wannan a gurguje insha Allah, sai sun da akwai tambayoyi sai mu cika ta ɗaya ƙasar da shi. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun walima a cikin garin Hong na dan uwa Malam Sani Bamanga, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun yi bayani a baya akan mahimmancin ƙarin aure da fa'idodin da ke cikin wato yin aure biyu ko uku ko huɗu. Yanzu kuma za mu yi magana akan abin da wannan ƙarin auren yake haifarwa, wato shine kishi. Wato kishi, idan ka aure mace sama da ɗaya tabbas za ka ga kishi. Kuma shi kishin nan ɗabi'a ce ta mace, haka Allah ya halicce ta da shi, baka isa ka cire mata ba. Domin da ana iya cirewa, da manzala suma ya cirewa Ummu Salama, da ya cirewa Ummu Salama. Da kuma da a samu matar da bata da kishi, to su Aisha da sauran matan manzala suma ya kamata a ce ba su da kishi, to amma kuma duk suna da shi. Lokacin da manzala suma zai aure Ummu Salama, ya ce yana son zai aure ta, don da mijinta ya rasu Abu Salama, sai ta yi addu'an da manzala sama ya ce a yi idan kai wani asara, Allah zai mayar maka wanda ya fi shi. Allahumma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka roki Allah ya mayar maka mafi alkhairi. Da tai sai ta ce to ni yanzu wa dan samu sama da Abu Salama, wato mijinta, wa huwa awwalu baitin hajara fi sabilillah, shine farkon gidan da ya hijira don Allah. Tana zaune sai manzo sama sai ce zai aure ta. Kaga manzo sama kuma ya fi me? Ya fi Abu Salama, ba za ka haɗa ba ma. To amma daga cikin sai ita ta ji nauyin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi ta ce farko tana da shekaru, tana da yara har guda huɗu, sannan kuma tana da kishi, kar ta je ta takura manzo Allah sallallahu alaihi a gidansa. Manzo Allah sallallahu ya ce shekaru ba matsalansa ba ne, matarsa ta farko ma ta fi shi shekaru. Sannan ƴaƴanki zan riƙe su kaman ƴaƴana, ya ce kishi kuma zan miki addu'a Allah ya yi miki shi. Manzo sallallahu ya mata addu'a, Allah ya yi mata kishi. To amma kishin bai tafi duka ba, domin ita nata ya wuce na al'ada ne, na al'adan aka yi addu'a Allah ya ɗauke shi, amma ba gaba ɗaya ba. Shi yasa wata ran da maza su ma an tafi, an yi wata tafiya, ranan kwananta sai manta je ya shiga ɗakin matarsa Safiya, Safiyatu bintu Huyay. Me Ummu Salama ta faɗa? Ta nuna ranta ya ɓaci, ta ce yanzu ranan kwanan na za ka shiga ɗakin ƴar Bayahude. Kaga wannan kishi ne zai sa matar manzo Allah sama fa ta ga wa ƴar Bayahude. Manzo Allah ya nuna ɓacin ransa, daga baya ta gano ta yi kuskure, ta roƙi manzo sama ya nema mata gafara.
To yar Bayahudin ne asali, don abin nan an ribato ta ne a abin nan a yaƙin Banu Quraiza. To amma kaga ya mutum wannan, kaga bai kamata ba. Aisha radiyallahu anha tana da kishi, tana da kishi, har tana yi wa sauran matan alfahari cewa ita kaɗai ne manzala sama ya aure ta budurwa, dukkanin ku zawarori ne aka auro ku, kowace bazawara ne, ni ne kawai, in ji Aisha, aka aure ni budurwa. Sai ta dinga alfahari da wannan. To amma dukkan su ba sa iya bata amsa, sai mace guda ɗaya, ita ce Zainab bintu Jahsh. Sai ta ce mata, eh, haka ne, amma kuma dukkanin ku iyayenku ne ku suka aurar da ku wa manzon Allah sallallahu alaihi, ni kuma aure na Ubangiji ta'ala ne ya daura shi daga saman samman bakwai. Walamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha, daga sama aka daura auren ta kai aka ce ga mata. To duka wannan kishi ne. Kishi duk da yadda manzon sama yake son Aisha, amma kishi yakan sa Aisha ta yi fushi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo hadisai a babul ghaira, ghairatin nisa, kishin mata. Wata ran sai ta yi fushi, sai maza su sai ya ce, na ni fa Aisha ina ganewa in kin yi fushi da ni ko kuma baki fushi da ni ba, ina ganewa. Ta ce, ya kake ganewa? Ya ce, ina gane in kin fushi da ni, in kin zo rantsuwa sai ki ce wa rabbi Muhammadin, la wa rabbi Muhammad, na rantse da ubangijin Muhammadu. To wannan na yadda ana zaune lafiya kenan. In baki fushi ba, abuwan idan baki fushi ba sai ki ce da kin rantse da ubangijin Muhammadu, to wannan na san ana zaune lafiya ne. In kuma kin yi fushi sai ki ce la wa rabbi Ibrahim, na rantse da ubangijin Ibrahim. Bara ta kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to sai ta ce wallahi haka ne, amma la ahjuru illa ismak, ba na kaurace wani abu sai sunanka, sunan ne kawai ba na faɗa in ne fushi, amma zuciyata tana tare da kai, in ji Aisha. Ina ma duk mata haka suke irin kishin su. In kin fushi da mijinki iya sunan ne ba za ki kira ba, amma wata ta dinga ɗaukan matakai kenan, ta dinga ɗaukan matakai, sai ta tattaro makaman yaƙi. To amma sunan ne kawai, zuciyan yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga inda za a ce misali in matarka ta fushi da kai wani abu, kawai za ta zo ta ce ba ni abu kaza, ba kawo kuɗin cefe ne, ba tare ta ce maka baban wane ko wane na ba, to da mai sauƙi ne wannan. To amma wata malam masifa, in kai magana ma ba a yi fushi, ba za a kula ka ba, a ce ba za a yi ba da sauransu. To kaga wannan yayi muni. Wato kishi, akwai kishi da yake zama hauka, akwai kuma kishi na ɗabi'an mace. Duk kishi na zai zawo zagin miji da ashar da walakanta miji ko walakanta kishiya ko ya zama gaba, kina son sharri ya samu kishiyanki, to wannan ya zama adawa, hauka ne, ba kishi ba ne. Saboda haka dole mata su ji tsoron Allah su daina wannan. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisi, ta ce wallahi ban taɓa kishi akan wata mata ba kamar yadda ne kishi da Khadija. Yace duk matan, wato ma'anansa duk matan manzala sa tana kishi da su, amma ba wanda take kishi da ita kamar Khadija. Tace kuma alhalin ban same ta a gidan manzala sa ma. Don bayan Khadija ta rasu da shekara 3 manzala sa ya auro Aisha. Amma duk da haka tana kishi da Khadija. Me yasa? Tace saboda yawan ambaton Khadija da yake da yabon Khadija da yake yi, sai dinga yabonta. Idan kanwarta ta zo ta yi sallama, sai manzala ya zabura saboda ya ji irin muryan Khadija. To wata ran Aisha radiyallahu anha sai ta ce, ya Rasulullah, Allah ya baka mata, abun nan, wannan tsohuwar me zaka yi da ita? Wannan tana daga cikin tsofaffin Qurayshawa, Allah ya canja maka wanda ta fita, wato ita kenan Aisha. Manzo sai ce wallahi Allah bai canja min wanda ta fita ba. To wannan wanda ta rasu fa, a ce matarka da ta rasu, matarka tana kishi da ita, kaga wannan ƙarshen kishi kenan. To amma tunda Aisha radiyallahu anha ta yi wannan, to dole ka ba matarka uzuri. Mace ba ta son ka zo kana yabon kishiyarta a gabanta, ko da ko ka rabu da kishiyan, ko da ta rasu, balantana idan suna tare. To amma wannan kishi ne, ba wani abu ba ne, ba bare daga hankali ba. To saboda haka Aisha radiyallahu anha ta yi, to tunda ta yi, akwai matan da ba za ta yi ba. To amma matan maza su ma ba kishin hauka suka yi ba, kishi ne na hankali suka yi. Suna damuwa, suna haɗe masa baki ma wani lokacin, amma ba za su ɗaga masa hankali ba. Ya taɓa ƙaurace musu saboda sun haɗe masa baki wata guda. Kwana 29 ya dawo, Aisha ta ce a'a ka koma, ka ce wata za ka yi kan ka shigo. Sauran kwana ɗaya sai ya ce a'a akwai wata mai yin kwana 29. Manzala sassan.
Kuma inda za ka gane matsayin mace malam, wallahi mata suna da matsayi. Duk matsayinka in ka auro mace komin ƙarancin shekarunta ta zama sa'arka. Ah, Aisha ba ai shekara 9 ya aure ta ba, lokaci yana shekara nawa? Shekara 53. Amma ka duba yadda suke rayuwa, ya ɗauke ta kaman sa'asa. Kaman sa'asa, za ta iya gaya masa magana da wani bai isa ba cikin zabansa, sai dai ka sun koyar da kai baka isa ba. To haka nan kai ma komin sarautanka, komin muƙaminka, komin iliminka, komin abin nan kuɗinka, matarka yarinya ƙarama da ka auro sa'an yarka ko ƙanwan yarka, za ka yi magana ta ce maka ba haka ba ne. Za ta iya nuna maka fushinta, za ta nuna maka ba daidai kake ba, kuskure ne kaza kaza. Wannan ba wani saboda me? Saboda mace abokiyar rayuwa ce. In wata ran ka zama uba, to wata ran kuma dole ka zama aboki. Wata ran ma ka zama yaro a gabanta ko wawa a gabanta. Ta yi maka wayo, ta ɗauke ka wawa, kuma ka yadda cewa kai wawan ne, a tafi hakan ɗin don a zauna lafiya. Kuma duk wanda bai iya wannan ba, wallahi ba zai zauna lafiya da iyalansa ba. Ka san ƙarya ta maka, tunda ba zai ƙaryan ba za ta gina wani ɓarna ba, sai ka yadda hakan ɗin a tafi haka. Ka san ta ɗauke ka wawa ne, tana son ta maka wayo, sai ka yadda ta maka wayon, ta yaudare ka ɗin, shikenan ka tafi a matsayin wawa ɗin. A tafi a haka, a haka za a zauna lafiya da su. Sai dai abin zai jawo wani ɓarna ne, to wannan kuma ba za ka yadda ba. To shi wannan kishi yana da illoli da yawa, musamman kuma idan ya yi yawa. Akwai matsaloli da yake da shi wanda shine ya kamata mata su ji tsoron Allah su kula da wa'annan matsalolin su rage kishi. Eh, akwai kishi mai kyau wanda za a yi shi murmushi kawai za ka yi shi kenan ka tafi, in ka dawo za ka samu komai ya lafa. Amma akwai mummunan kishin da yana haifar da abubuwa munana. To irin wannan mummunan kishin yana da illoli, ya kamata mata su sani kuma mu ma mu sani domin mu yi maganin wannan abu. A gurguje, daga cikin mishkilolin kishi akwai rarraba tsakanin ‘ya'ya. ‘Ya'yanka ne dukkaninsu, kai ka haife su kuma kana son su. Amma sai mace ya zama ‘ya'yanta kawai take so saboda kishi, ba ta son ‘ya'yan kishiyanta, kuma alhalin ‘ya'yan mijinta ne. To wannan idan aka raba kansu, sai ya zama sun tashi ‘yan uwan juna ne amma suna gaba da juna. Kuma babu wanda zai taimaki dan uwansa. Da wannan zai zama mai kuɗi, ba zai taimaki ɗayan ba. In wannan ya zama gwamna, wannan ba abin da zai samu. To kaga yayi illa. Kuma a je a dawo, idan kika yi kishi ɗin baki damu da ƴaƴan kishiyanki ba, sai Allah ta'ala ya zo ya ɗaukaka yaran kishiyanki ɗin. Sai su dinga tina irin cutar da su da kika yi, ba kya ba su abinci, ba kya kula da tsaftan su, kin walakanta su, su ma ba za su miki abin da ya kamata ma. Sai zama a lokacin kuwa baban ya rasu, kila babu baban, kin ga kin shiga damuwa. To abin da ya wajaba shine kishi kada ya sa mata su dinga riba tsakanin ƴan uwansu, kuma kai ma tsakanin ƴaƴansu, kuma kai ma uba dole ka dage ka ce baka yadda da wannan ba. Dukkaninsu ƴaƴana ne ko kuma dukkaninku iyayensu ne. Sannan abu na biyu shine kishi yana ɗaga hankalin wato miji, kaga ya kasa samun kwanciyar hankali. Idan Allah ya jarabe ka da mace mai kishi mai tsanani, to ba za ka ji daɗin gidanka ba. Ko kuma ya zama duka suna da kishi, baka da kwanciyar hankali, baka da nitsuwa. In ka zo gidanka za ka samu ana faɗa, ana dakuwa, za ka samu duk kowace ranta a ɓace. Shikenan sai ya zama kullum kana cikin damuwa, kai ya za a yi gidanka a zauna lafiya. Wannan sai ya hana maka jin daɗin rayuwa. Kaga matanka sun cutar da kai, sun cutar da kai. Ke mai wannan kishi mai tsananin, ki sani ba kishiyarki kawai kike cutarwa ba, har mijin naki kina cutar da shi. Duk da cewa dai kina cewa ya miki laifi tun da ya kawo miki kishiya. To amma Allah ta'ala ne ya halatta cewa ya miki kishiya. Yanzu kina fushi da hukuncin Allah ne subhanahu wataala, ba da mijinki ba. Wata ma za ka samu babanta matansa uku ko huɗu, amma in ta zo sai ta zauna ta ce ba ta yadda mata kishiya ba. Wannan kuskure ne. To don kin ɗaga mijinki hankali, wani albarka da ki samu? Dole ki daɗaɗa masa, ki masa ladabi da biyayya. Wannan shine aljannanki. Ta wannan hanyar da ki samu aljanna. Abu na uku shine yana sa adawa a tsakanin surkunaye. Idan wannan ka san duk wacce take da kishi tana da ƙorafi, za ta yi ta faɗi abin da ba a mata ba ta ce an faɗa, ko kai mijin nata kayi kaza kayi kaza, kuma ƙarya ne wasu suke yi, ko ita ta yi kaza, sai kaga ba a jituwa tsakanin wa'annan surkunayen da wa'annan, ko inda suna taya su wato kishi, maimakon a samu zumunci mai ƙarfi wanda za a samu taimakekeniya a tsakanin wato surkunayen. Sannan kuma yana na huɗu, yana sa miji ya karanta taimakon iyalansa ko kuma kyautata musu. Wani abun sai ka niyan ka yi shi, idan suka ɓata maka rai sai ka fasa kawai. In aka nuna kishi shikenan sai ka fasa yin sa. Kana da halin yi, Saboda mace in tana daɗaɗa maka ne zaka mata dukkan abin da take so. Idan kana daɗaɗa mata za ta maka dukkan abin da kake so. In aka rasa wannan to sai a samu matsala. Saboda haka kishinki yana sa kina asaran abubuwa da yawa a wajen mijinki. Da kin cire kishin na a gefe, ko da kina jin sa a zuciya, kar ki bayyana shi, ki kyautata masa, kar ki cutar da matarsa, don yana son ta ne ya auro ta kamar yadda yana son ki ne ya auro ki. ‘Ya'yanta kuma ‘ya'yansa ne, yana son su kamar yadda yake son ‘ya'yanki. Don in bai so su haka ba, bai musu adalci ba, Allah sai ya tambaye shi ranar alkiyama. Duk lokacin da kika zauna lafiya da kishiyarki, kika kula da ‘ya'yan kishiyanki, to wannan yana daɗaɗawa mijinki rai, kuma zai miki dukkan abin da kike buƙata. Amma idan ba a yi haka ba, to lallai za a samu tashin hankali wanda zai hana kuma ba zai dinga kula da ke ba. Sannan abu na biyar, wato kishi yana cutar da tattalin arzikin miji. Yana cutar da tattalin arzikinsa ta ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, wajen neman ma, hankalinka a tashi, ka je gaban sana'anka duk hankalinka yana gida. Kwastoma zai zo ya wuce ma baka san ya zo ya wuce ba. Wani zai zo yana maka magana ma hankalinka na wani wuri, ko kana faɗan wani abu daban. Sai kaga baka da fara'a irin na 'yan kasuwa ko na masu sana'a, ina wani zai zo ya kawo maka wani aiki ko kuma ya zo ya sayi kayanka. Kaga tashin hankalin ya cutar da tattalin arzikinka. Sannan ɓangare na biyu, idan ka kawo abun saboda kishi za su iya walakanta shi. Wannan ta walakanta wannan abincin, wannan an jefar da wannan abincin, gashi nan yana zubewa ko awaki na ci, wai tunda ba ita ne da girkin ba, ba ita ta yi shanyan ba, wai ba za ta kori awakin ba, sai dai wacce ta zo ta kora. Allah Allah take awakin su cinye abincin tas, idan mai gidan ya zo ya kama ta da faɗa. Ita dai aibinta take nema. Haka nan kayan cefenen nan yana lalacewa, ba za ta yi magana, ai wance ne ta ajiye. Sai an zo ana cewa ya aka yi haka, sai wacce ce ai wance ne, wannan mata ce wance ce. To kaga an cutar da tattalin arzikinka. Sai ya kamata mata su ji tsoron Allah. Sannan abu na shida, yana gadar da ciwon zuciya. Ciwon zuciya da sauran cututtuka ma. Idan kishin ya yawa sai ya sa mace ciwon zuciya, ko ya sa mata hawan jini, ko wani zazzaɓi ya lulluɓe ta. Zaka zama kullum ba ta da lafiya saboda kishi. Duk lokacin da ya motsa sai ta sa kanta tunani, sai wani ciwo sai ya taso. Don galibi cututtuka damuwa ne yake taso da su. To sai ya zama fa ita ta cutu, kuma kai ma kullum kana ɗawainiyan asibiti, kana sayan magani, ka je nan ka je. To ina daɗin rayuwan take? Kin cutar da kanki. Amma in ta kwantar da hankalinta, duk wayannan abubuwan sai su lafa. To don kina son ki samu lafiya, ki cire kishi a zuciyanki. Sannan kishi yana lalata tarbiyyan 'ya'ya. Idan kishi mai tsanani ana zaune ba a jituwa a gidan tsakanin matan, ko ma tsakanin mace da mijin, domin suna cewa shine mai laifin, shi ya kawo. Kullum rikici a gidan, to wannan zai lalata tarbiyyan 'ya'yan maza da mata, kuma ba za su zama masu tarbiyya ba, za su zama masu faɗa, za su zama marasa jin magana. Kuma idan Allah ya azurta ka da 'ya'ya mata suka koyi wannan kishin, in ka je ka aurar da su wahala za su sha, domin za su je su ɗabbaƙa a gidan mazajensu. Ƙila kuma shi wancan mijin haƙurinsa ba irin naka ba ne. Kaga ta jawa 'ya'yanta wahala, kai da kai sakacin wannan abun ka jawa 'ya'yanka wahala. To saboda haka sai ya zama yara tarbiyyansu babu ita, ba sa jin magana, ko in suka ɗan fara wayo ma sai su ji ba sa son shiga gidan ma kwata-kwata, saboda abin da suke jin babu kyau. Faɗa tsakanin mamar yaro da kishiyanta, ko kuma baban ana gaya masa maganganu saboda kishi, sai ya zama yaron yana ainihin zagaye-zagaye, baya son shiga gidansa in ya fara gidansu in ya fara mallakan hankalinsa. To idan ko ya fara tafiya wani wuri, wasu za su iya zuwa su fauce shi, su je su lalata tarbiyyansa. Za a koya yaro ashar da zage-zage da cin mutunci tun yana ƙarami, haka ya taso a gidansu ana yi. Wannan na zagin wannan, wannan na cin mutuncin wannan, an koya masa. Za a koya wa yaro mugunta, saboda adawan da ake bayyanawa a tsakanin kishiyoyi da sababin ainihin wato kishi, kishi mai tsanani. To wannan ko don wannan dole ne don 'ya'yanki su yi tarbiyya, ki sassauta wannan kishin, kai ma ka ɗauki mataki na sassauta shi domin a samu tarbiyyan yara. Abu na ƙarshe wanda ya fi muni shine kishi yana jawo a rabu gaba ɗaya. Ka sake matar kawai ka huta. Me ya fidda ita a gida? Wallahi kishi ne ya fidda ita. Lokacin da bai ƙara aure ba suna zaune zaman lafiya, ba mu taɓa jin su ba sai da ya mata kishiya. Ta tada hankalinta ta inda ta shiga ba ta nan ta fita ba, ta tsaida duniya ba ta zaunar da ita ba, ta yi nan ta buga nan, dole ba yanda ka iya, dole ka sake ta kawai. To kuma wannan shine abin da ba a so a aure, duk da shari'a ta shari'anta shi. Amma idan abu yayi zafi fa, sai ya zama sakewan shi yafi zaman lafiya akan a ci gaba da zama a haka. To kuma kaga an zo wurin sai an sake ta kuma ta je ta yi ta nadama. Yanzu waye ne mara mata ne dai zai aure ta?
Ai duk inda ta shiga mai matan ne zai aure ta. Saboda haka wayannan illolin da makamantansu ya kamata mata su dinga dubawa, su cire kishi a zuciyansu. Aure, ƙara auren nan Allah ta'ala ne ya ce a ƙara, kuma akwai fa'idan da ta sa da hikiman da ta sa ya ce a ƙara. Sai ki yi tawakkali ga Allah, mai tawakkali Allah fa huwa hasbu. Aure ibada ne, samun lada kike, shine hanyar shiga aljannanki. Ki nemi aljannanki ta hanyar zaman aurenki tare da haƙuri da nuna zamantakewa mai kyau tsakaninki da mijinki da kishiyoyinki da kuma 'ya'yan kishiyoyinki. Idan an tafi a haka, to shikenan rayuwar aure za ta yi albarka. In an biyo wa kishi kuma, ƙarshen ta ma za ki je ki kashe ɗan kishiyanki, ki zo ki yi nadama. Don duk wannan mun gani, matan da suka kashe 'ya'yan kishiyoyinsu saboda kishi. Allah ya sauwaƙe. To ina gani nan da mu tsaya. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa albarka wa auren, Allah ya ba da zuriya ta gari, Allah ya ba da zaman lafiya. Sai mu amsa tambayoyi. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa malam godiya da fatan Allah Maɗaukaki ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda na gaya muku tun a farko, malam shakundun ne a harkan ilimi, kuma mun ji karatuttukan da la yuqaddaru bi thaman, karatuttukan da ba za a iya kimanta shi da kuɗi a ce za a biya ba. Da aka iya fatan da za mu yi ko magana da za mu yi wa malam ko addu'a shine jazakallahu khaira. Akwai tambayoyi masu tarin yawa, to amma ganin cewa malam a gaje yake, sannan kuma akwai karatu gobe, insha Allahu ta'ala za mu amsa tambayoyi biyu ko uku ne kaɗai daga ciki. Amma kamun nan za mu ba wa Abu Yasir Dr. Hassan Inuwa Abdul Hafiz ya yi bayani, ya yi wa malam lale marhabin da wala Allah akwai ta'aliki akan abin da malam ya faɗa cikin wasu matsalolin da ke tafiya cikin gari, wanda zai ƙara wa malam wasu haske a lokacin da za a amsa wasu tambayoyi. Na.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai, dubi da lokaci ya ja, ba wani talikin da zan yi akan bayanan da malam ya faɗa, saboda Imamu Shaukani an tambaye shi cewa ya yi sharhin Fathul Bari, sharhin Buhari, sai ya ce la hijrata ba'da al-fatih, sai ce ai Ibn Hajar ya gama. To don haka bai kamata a ce ya sake yin wani abu ba. Don haka duk wani bayanin da za a yi sai dai a bata wannan ɗin. Babban abun da dai nake sake jaddadawa, to akwai hafla gobe wanda za a yi a filin Idi, kuma malam zai halarta ya mana karatu. Kaga karatun da muke kallo da nesa da fitawan da muke ji da nesa, da izinin Allah malam ya zo, kuma wannan shine karo na farko. Muna fata nan gaba idan malam zai zo, wanda muna da wannan niyya, insha Allahu ta'ala haduwan ba irin wannan ba. To don haka muna gode wa malam da zuwan da yi da hakurin da yi da mu yanda ya same mu a wannan wuri. Matasa kuma da suka yi ƙoƙari suka yi wannan tunani, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, yana nuna alkiblan matasan Hong wajen sunna. Muna yaban ku da wannan, Allah saka muku da alkhairi. To don haka ba tare da bata lokaci ba, za mu nemi malami amsa mana tambayoyi, saboda wannan matsaloli ne wanda mutane suke fama da shi. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Mai tambaya ta farko yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, idan mutum mahaifinsa ya saki mahaifiyarsa, sannan kuma ya ce zai yi wa mahaifin aure, sai mahaifiyar ta ce za ta tsine masa, shin zai bari ko kuma zai yi auren?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun kafin na zo da Malam Hassan ya ce muka tattauna da shi, ya ce ga abin da ya kamata a yi magana a kansa. Na ce to dan zo dai na ɗan jajjaba, amma kai za ka yi taliki. Saboda haka inda zai magana zai fito da wasu abubuwan da ni ilimi na bai kai su ba, ko tunani na bai kai su ba, domin Malam Hassan yayana ne a ilimi.
Yawa, kafin je jami'ar Madina shi ya riga ya gama ma. Na same shi a Madina amma ya riga ya gama jami'ar musulunci ta Madina. Saboda haka shi malaminmu ne, yana daga cikin magabatanmu wanda suka riga mu yin karatu a jami'ar musulunci ta Madina. Kuma kasancewansa a garin nan babban abun farin ciki ne, kuma sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai shekarun baya can muka je wani ƙauye, muka je da'awa, muka tsallaka wannan kwarin muka tafi, muka je muka yi wa'azi a wurin. Da na dawo sai na kira Malam Hassan, na ce Malam Hassan, ai ko kun kwashe ladan da'awan nan gaba ɗaya. Mu muna cikin gari kawai fanka na fifita mu da AC da sauransu, a sai cikin ƙauyukan nan can ne wato ainihin wurin da'awa ɗin. To kaga Malam Hassan ba ya taƙaita iya cikin garin Hong ba ne, yana zuwa wasu ƙauyuka yana yin wa'azi. Ni a fahimta na, kamar yadda na gaya masa tun wancan shekarun, ya fi ni ƙoƙari, ya fi ni ƙoƙari. Wanda zai je shiga nan ya shiga nan ya je wannan garin, ya fi ƙoƙari akan mutumin da yana maraya kawai yana cikin birni, fanka na fifita shi da sauransu, yana hawa kan kwalta. To wannan ai akwai ɗan daɗi daɗi a cikin aikinsa. So Allah ya saka masa da alkhairi, ƙoƙarin da yake yafi nawa tsakani da Allah. Sannan tambayan da aka yi akan mutumin da mahaifinsa ya sake mahaifiyarsa kuma bai da halin da zai yi aure, sai ya ce ɗan ya masa aure. Sai mahaifiyar kuma ta ce idan ya masa za ta tsine masa, yanzu ya zai yi auren ne ko bai zai auren ba? Zai yi auren, kuma wajibinsa ne ya auren. Ai ciyar da mahaifi umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ya shafe umarnin mahaifiya. Su mahaifan wa ya ce a musu biyayya? Allah ta'ala ne ya ce a musu. To kuma da ya ce a musun ya ware ka yi wa wannan banda wannan ne? Kaga wannan yana daga cikin biyayyan da za ka yi wa babanka ne na wajibi. To sai ta ce ba za ka yi ba saboda fushi da ta yi da babanka. To fushin da ta yi da babanka ya ɗauke haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora maka na mahaifinka ne? Bai ɗauke ba. Saboda haka dolenka ne ka je ka yi, kuma ko ta tsine maka wannan tsinuwan ba inda za ta je. Ai tsinuwan kan Allah ne mai karɓanta ko? To umarnin Allah ka bi, ya za ka bi umarnin Allah kuma Allah ya karɓi tsinuwan ta same ka? Ba za ta same ka ma. So duk matan da ta yi haka ko mahaifiyan da ta yi haka tana buƙatan wa'azi ne. A zo a gamsar da ita. In akwai yadda za a yi sulhu ta koma gidan babansa, shikenan wannan shi yafi. Idan ya gagara fa babu yanda ya iya, dole yau babansa aure. Kuma a gaya mata cewa wannan umarni ne na Allah, haƙƙi ne wajibi a kansa na mahaifinsa. Kuma idan ta ce za ta tsine masa bata masa adalci ba, don ba za ta bar umarnin Allah ta bi umarninsa, kuma tsinuwan ba za ta kama shi ba. Tana buƙatan a mata wa'azi a fahimtar da ita wannan, amma dole sa ne ya yi masa auren kamar yadda dole sa ne ya bashi abinci. Na'am.
Mai tambaya ta biyu yana cewa, malam muna malalai marhabin da zuwa. Tambaya ta ko neman shawara ga mutumin da ya daɗe bai yi auren ba kuma yanzu ya ji wa'azi yana son ya yi ƙari, to ya zai yi?
Wato wanda ya daɗe bai ƙara ba kenan. A yanda zai shine ya ƙara, ai ba gudu ba ja da ba ai. Yawa. Saboda haka ko da ka daɗe baka ƙaran ba, yana da kyau ka ƙara, amma fa ka ƙara haƙuri. Bayan ka ƙara auren, ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake da shi. Wannan shine dai sa auren ya ɗore. Amma kan matsalolin da zaka samu suna da yawa. So ka tinkare su kawai, don da yawa kuma sun yi auren sun samu matsalolin, amma sun tinkari matsalolin har sun yaƙi matsalolin sun kauce, kuma suna nan suna tare da matansu gaba ɗaya. So dole ne ka zama jarumi. In ka zama jarumi shikenan zaka sha wahalan kam, amma kuma abun zai wuce, ina gaya maka wannan. So kuma ka ci gaba da zama a haka, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, kaga zai bi ka a haka. So ƙarin auren shi yafi muhimmanci, kuma shi yafi ma daraja ko da a wajen 'ya'yanka ne. Ban faɗi wannan ba. Yanzu idan kana da 'ya'ya mata, matarka ɗaya, sai kaga wani yana tsoron auren matarka, ai 'ya'yanka, zaman yana ganin da su yi kishi. Amma idan matanka biyu ne, uku, huɗu, sai kaga kowa ba zai damu ba. Ko kishi ya mata ma dama ta tashi ta samu kishiyoyi a gidansu. To shawarar da zan baka, kai ko da shekara 30 kai, 30 ka ƙara. Ni na ga wanda ya 30 ɗin ya ƙara. Masu 25, 20 wannan suna da yawa. Akwai mai 30 kuma ya ƙara. To ina babban matsalan da in baka mai da hankali ba za ta haɗa kai da 'ya'yanka ne. Da 'ya'yankan gaba ɗaya su zo su goyi bayanta. Amma in ka iya yadda za ka tafiyar da abubuwan, dole su daga baya za su dawo wurinka. Saboda haka za ka zama Mai hikima, ka zama kuma mai nasiha da sauransu da jarumtaka.
A mai tambaya na gaba yana cewa Allah gafarta malam, ka yi bayani kaman ƙarin aure na ƙara arziki, kenan hadisin da ya ce idan talauci ya dami mutum ya ƙara auren nan ya inganta?
To ai wani ne zo ya ce shi fakiri ne aka ce ƙara aure ko? Ya zage da shi fakiri aka ce ƙara aure. To wannan hadisin duk da ai Malam Hassan ne kamata ya amsa wannan tambayar mu. Malam hadisin ya inganta ne sai in bayanin fiqihun sa. To Malam Hassan ya ce bai inganta ba don malamin hadisi ne. Idan na amsa wannan tambayan a gabansa na yi shishigi. Hadisin bai inganta ba amma ma'anansa mai kyau ne. Fiqhul hadis din ke ni ko zan shiga ma'anan hadisin. Ma'anansa mai kyau ne. Ma'anansa don abin da ya sa muka ce ma'anansa mai kyau ne don ya dace da an Alqur'ani. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Kuma sai na Abubakar ya tabbatar da ma'anan ayan cewa lalle aure yana ƙara arziki, haka Abdullahi bin Mas'ud. Sai wannan hadisin ya nuna cewa ka ƙara aure zaka ƙara arziki, ba shine ma'anan hadisin ba. To isnadin sa din bai inganta ba cewa kissan ta faru, amma cewa aure yana ƙara arziki wannan ya inganta. Kuma mun gani da yawa waɗanda suka yi aure suka yi arziki, suka ƙara aure suka ƙara arziki. Saboda haka wannan bai zai rushe rashin ingantan hadisin, bai zai rushe waccar ma'anan ba. Na'am.
Yake cewa malam tambaya ta ita ce me hukuncin matar da take zagin mijinta?
To wannan ai ba mata ta gari ba ne. Kaga wannan irin wa'azuzzukan da ake son a yi ne na zamantakewan aure, wanda kuma ana yin su kullum duk inda za a yi walima dai zaka ga ana maganan haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji. So matan da aka wajabta mata ta yi wa mijinta ladabi da biyayya, ta girmama shi, ta daraja shi. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Allah ya ce mazan suna da daraja a kansu, kuma qawwamuna 'alan nisa, sarakuna ne a kansu. Kuma aka umarce su su yi ladabi, har manzo su ya ce law kana yasluhu li rajulin an yasjuda li rajulin, law kana yasluhu li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Da zai umarci wani sujada, da ya umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin miji akan mata. Kaga sujada shine ƙarshen ladabi kenan, wannan Allah ne ake wa shi. To amma duk abin da bai kai shi ba mace za ta yi shi. To wanda aka ce ki girmama shi, ki daraja shi, kuma aka ce sai kin masa biyayya za ki shiga aljanna. Iza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha dakhala aljannata rabbiha. In tayi sallah biyar, tayi azumin Ramadana, tayi mijinta biyar, za ta shiga aljanna. Kuma wannan miji ne zaki zo ki zaga? Zaki zo ki zage shi? Kin ga zagin miji hadari ne. Babu wani mai haƙƙi sama da mijinki, iyayenki kafin ki miji, babu wani mai haƙƙi sama da su a kanki. Amma da zaran kin yi aure kuma to haƙƙin miji kuma ya fi na iyaye. Don da iyayenki za su aika su ce ki zo muna son ganinki a gida, dole sai kin nemi izinin mijinki. Idan mijin ya ce ba za ki je ba, ba ki isa ki je ba, in kin fita kin aikata haramun. Dole ki zauna, ba za ki ce ai iyayena ne, a'a wannan daban. Suna da daraja, darajan su yafi na mijinki a wurinki, amma haƙƙi kuma namiji yafi. Don ku bambance wannan fa. Darajan iyaye ka san daga haƙƙin daga Allah sai iyaye. To akwai bambancin daraja da kuma bambancin haƙƙi. Yanzu idan kina ƙarƙashin mijinki, kina ƙarƙashin dabaibayinsa ne. Amma kuma iyayenki tabbas suna da daraja, sun yi sababin zuwanki duniya, sun rene ki, sun tarbiyyantar da shi, wannan darajan ta fi ta mijinki. To wannan mai wannan matsayin shine wanda zaki zo kina zagin sa. A duk matan da take zagin mijinta ba mai tarbiyya ba ne. Shi yasa ake son a samu mata masu tarbiyya in za a aura, ko a musu tarbiyyan a gida. Wannan abin da kika yi kuma zaki ga tasirinsa. Allah ta'ala bai zai ƙyale ki ba domin kin ciwa mijinki mutunci. In kina son albarkar rayuwa da mutunci a rayuwa shine ki girmama mijinki, ki daraja shi. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum malam. A bayanin da kai kenan yana nuna cewa mai ilimi idan yana da mace ɗaya ba zai iya sulhun mai mata uku ba?
Eh, haka nake nufi. Eh. Ba zai iya sulhun mai mata uku 100% ba. Ba zai iya sulhun mai mata biyu 100% ba, sai dai ya jajjaba. Wato da a rasa gaba ɗaya gara a ɗan samu. Eh, zai ɗan iya yin ƙoƙarinsa kuma a ɗan samu jituwa ɗin. Amma da yana da mata biyu, to da nan ne zai gano bakin zaren, da an zo an fara bayani ya sani. Kwanan nan ina ga shekaran jiya ne nake gaya wani, na manta waye ne. Na ce wallahi akwai sulhu da yawa da na yi lokacin da ina da mata ɗaya.
Inda a ce lokacin ina da mata biyu ba zan yi wannan sulhun haka ba. Da a yanzu ne zan warware shi in sake wani sulhun daban. Yanzu da ne mata biyu na ƙara samun ilimi. Saboda ba ilimi na takarda kawai ba, dole akwai ilimi na mu'amala yau da gobe. Ha, to me yasa tsofaffi suke da wani basiran da kai baka da shi? Saboda ai shekaru ne, sun jarraba abubuwa da yawa. Sun jarraba abubuwa yau da gobe, sai kaga sun fika haƙuri. Abin da kai ba za ka yi haƙuri ba sai kaga su sun yi. To akwai abin da su suka jarraba suka gani ne, kai baka jarraba wannan abun ba. Saboda shekaru, tajruba. To mai mata biyu ai ya fi ka tajriba na aure, ya fi ka jarraba abubuwa a zamantakewa na aure. Mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata huɗu haka. So da haka akwai abun da ya sani wanda baka sani ba. To shi yasa komin ilimin mutum ba wai ba zai yin ba ne, zai yi. In kaga ya fi wanda wato yake da mai mace ɗaya ya fi wanda yake da mata biyu sulhu, iya sulhu, to shi mai mata biyu ne ya sakaci bai koyi darussan da ake koya na zama da mata biyu ba. Shi yasa mai mace ɗayan shi kuma ya je ya ɗan yi ɗan karance karancensa, to sai ya zo kaga sai kaga an ɗan saisaita abubuwan. Amma akwai abun da ba a littafi ake karantansa ma, practical ne ake ganin sa. So da haka sai ka yi mata biyun da aka sani, in uku ne sai ka yi ukun da aka gane, in huɗu ne sai ka yi huɗun za ka gane. Tun ba da mata nake sulhun aure, kuma wallahi akwai sulhun da na yi shi wanda ba ni da mata har yanzu haushin sulhun ma nake ji, wallahi tallahi. Dun ba haka ya kamata na yi shi ba. Wasu wai ina karatu a Madina, na zo hutu, wani dan uwana ne matansa suka kawo ƙaran saurina, kawai sai na goyi bayan su, na dinga kafa dalili da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai daga baya na gane fa a sai ba haka abun yake ba. Na gano ma meye ne manufar, me yasa ma suka kawo mini ƙaran ma. Inda yanzu ne aka sake kawo min, zan warware wancan sulhun in tabbatar da wanda mijin sun ya fi su gaskiya, amma na bashi rashin gaskiya, kuma ya yadda, kuma dan uwana ne ya fi ni, amma ya yadda da wannan sulhu din. Amma inda yanzu ne wallahi tallahi canja shi zan yi. A sai ba da mata ne lokacin, shi yasa ban gano wasu abubuwan ba. To haka nan mai mata ɗaya ce za ka yi sulhu na mai mata biyu, shi ma akwai abin da ba ga, amma an rasa mai yi sai ka yi mana. Ai ko mara matan ma zai dan jajjaba ai.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa, malam, to me matsayin mutumin da kuma zai ta tara matan amma baya ɗaukan ɗawainiyarsu?
A to azalumi matsayinsa mana. Ai duk wanda ya haka ko mace ɗaya ma ya aura ba zai bata haƙƙinta ba ai. Saboda haka maganan ciyarwa kuma ba maganan mata da yawa ko mace ɗaya ba ne. Idan mutum dama azzalumi ne, ko mace ɗaya ma zai iya zaunar da ita ya zalunce ta. Kai galibi ma wa'inda ake kawo mana ƙaransu, wanda mazajensu suke kawo, matan suke kawo ƙaransu babu abinci ba sa kula su, galibi masu mata ɗaya ne. Galibinsu ba wai mata biyu ko uku. Ai mai mata biyu kan yana da himma ai. Yana da himma tun da ya aure har ya yi himma ya ƙara wani auren, yana da himman nema ne ai. Zai iya riƙe matansa, Allah zai taimake shi. To amma wanda kaga yana da mata biyu, uku, huɗu ya watsar da su yana abun nan ɗinsa, ko mace ɗaya ne ma zai watsar da ita. Saboda haka wannan rago ne, azzalumi ne, mutum ya zauna ya miƙe ƙafa wai matansa ne suke cefene, shi bai zai je ya nema ba da ƙarfinsa da komai, su suke sayan sabulu, su suke wa 'ya'yansu duk abun da ya kamata. Kaga wannan raguntaka ne, kuma ina za ka iya jagorantar matan? Abun da ya sa fa namiji ya zama shugaba a gidansa fa, saboda shine mai ciyarwa da tufatarwa da magani da komai, duk bukatun gidan yana kansa. Ɗaukan ɗawainiyan da kake fa shi ya baka shugabancin. Amma aka cire shi ai baka cancanci ka zama shugaban ba, in dai baka ɗaukan ɗawainiyansu. Kuma ba matarka ba, yau ko wasu jama'a ne ka zo ka ɗauki nauyinsu, kana kula da rayuwansu, makarantansu, menene, ai zaka shugabance su ko ba a naɗa ka shugaba ba. Abin da ka faɗa za su bi, za su girmama ka, su daraja ka. To haka matanka. To sai ka zo ka yi watsi da su, ba shi kenan duk ma za su yi watsi da kai ba, ina za ka samu biyayyansu? Ba za ka samu ba. To wannan ba wai yawan aure ne yake kawo wannan ba, daga mutum ne. To amma idan baka da halin riƙe mata biyu, ni ban ce maka ka je kai mata biyu ba, sai kaga za ka iya ne, ba wai sai ka tara kuɗin ba, a'a, himmanka na nema ya kai ka iya nemo abincin da mata biyu za su ci, ka je ka ƙara aure, ba sai ka tara ba. Allah ne mai kawo arziki. Himmanka na nema ya kai ka riƙe mata uku, ka je ka aura. Himmanka na nema ya kai ka riƙe mata huɗu, ka je ka auri mata huɗu. So masu cewa wai ai talaka kar ya ƙara aure, ba wani ya fito ba yana babatu shekarun ba, wai talaka wai ba zai ƙara aure ba, har da a sa doka. To kai kake azurta shi ne?
Yanzu wanda ya zo wajen manzala sallama yana zaune, wata mata ba ta zo ta ce wa habtuka nafsi, na ba ka kaina ba. Manzo Allah ya kalle ta ya gaba ta masa ba. Wani miskini ya tashi ya ce ka aura mini ita ya Rasulullah. Sai manzo sama ya ce to je ka nemo sadaki. Ya zagaya bai samu sadaki ba, ya dawo bai samu ba. Ya ce sai dai wannan zanin nasa. Ya ce to wannan zanin naka in ka bata ai ka za ka tafi tsirara ne, in kuma ka daura shi ai baka bata sadaki ba. Ya ce iltamiz walau khatama min hadidi, je ka nemo ko da zobbe ne na ƙarfe wanda kima sa bai wuce naira 200 ba. Wallahi ya kasa samu, bai mallaka ba. An fasa aure ne? Sai aka ce me ka haddace na Qur'ani? Ya ce na haddace sura kaza da kaza. Sai ya ce zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran, ka je ka karantar da ita wannan surorin shine sadakinka. Don Allah yana da sisi. Amma manzo sama ya ce a tunda baka da kokobo ai ba za ka iya riƙe ta ba kaza. A ai bai da shi a yanzu, amma zai iya fita ya nemo kuma gobe ya zo ya kawo mata ta ci abinci, shikenan zai iya riƙe mata kenan. So ba wai sai ka tara kuɗi ko ka yi menene zaka za abun nan. Masu wai a kar ka tara mata ɗawainiyan ta yi yawa, sai Allah ya je jarrabe ka da talauci, mata ɗaya ma ka kasa riƙe ta. Ba wai maganan yawan mata ne ko wani abu ba. In kana da himman da zaka iya nema ka biya musu bukatunsu daidai gwargwadon ƙarfinka, wallahi ka aura ko guda nawa ne alheri ne. In ka je ka samu ‘ya'ya, wallahi a haka kanka ankara ɗanka ya girma sai ya zo ya ɗauki nauyinka gaba ɗaya da kai da matan gaba ɗaya duka gidan naka. Don baka san wacce ce za ta aura maka ‘ya'ya masu albarkan ba a cikinsu, ba za ta haifa maka ba kawai, afwan, baka san wacce ce za ta haifa maka mata masu albarka ba a ciki, ko ta farkon ko ta biyun ko ta ukun ko menene. Sai ka kawai cat wata ta cillo maka wani malam mai himma mai albarka, sai ya zo ya riƙe ku gaba ɗayan ku, ya kai ku Makka, ya riƙe ku cefene, ya gyara muku gida, ya yi menene. A cikin matanka aka samu wannan, hatta kishiyon sai su dinga alfahari da shi, ɗanmu ne, ɗanmu ne, ana alfahari da shi. An ga ana ya zama banza ɗin, bai zama wani abu ba ne, ya zama gwamna mana ka gani, ko wani minista ko kwamishina, ko ya zama mai kuɗi. So malam maganan wai cewa a wai ai in ka tara sun ma ba za ka iya riƙe su ba, kawai masu cewa wai ka tara yawan ƴaƴa kai ba za ka iya riƙe su ba, wannan duk jahiliya ne fa. Zamanin jahiliya su ne ba sa son ƴaƴa mata, suna kawo talauci. Wa gaya maka ƴaƴa arziki suke kawowa? Kai kake azurta kanka ne? Ubangiji ta ce nanu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta ku da su. Sai ka tara ƴaƴan, sai maimakon arzikin ya zo musu ta hannunsu, sai Allah ya turo arzikin ta hannunka, sai ya zama kana iya riƙe su, ka saya musu riga, ka saya musu abinci, ka biya musu kuɗin makaranta. Arzikin ne yake biyowa ta hannunka, ba naka kai kaɗai ba ne, naka da nasu ne Allah ya baka. Ƙila inda baka da matan ba za ka samu wannan arzikin ba. So kai tawakkali ga Allah malam, ka daina wani waswasin shaiɗan.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe, ya ɗan yi bayanan da yawa, amma dai khulasan tambayar ita ce, malam, mutum ne zai yi tafiya a ɗakin wanda take girki, idan ya dawo girkinta ya wuce, za a biya ta ne ko an wuce? Haka kuma idan su matan ne suka yi tafiya.
To wannan matsalan ana yawan tambaya a kanta, amma zan ba ku mafita. Wato wanda suke da ishkali su ne masu bin girki, cewa wai duran da mace take girki to rannan ne ranan kwananta. Saboda haka in ka dawo yanzu da zaka kwana a ɗakinta ka tafi, ita ne mai girki, in ka sake dawowa ma ka samu tana girki itance, inda zaka tafi ka sake dawowa ma tana girki itance, kaga wannan zaka jawo rikici tsakanin iyalanka. Duk da cewa al'ada in ta tabbatar da wannan matan suka yadda ba matsala ba ne a shari'a, don al'adatu muhakkamatu, al'ada abun hukuntawa ne. Amma abun da ya fi maka shine ka ɗauki ɗaya al'adan, ita ma al'ada ne, kai kwanakin kawai kake kirgawa. Idan kwana bibbiyu kake musu sai ka kwana ɗaya a ɗakinta sai kai tafiya, to in ka dawo za ka mata ɗaya kwanan, cikata mata wannan kwanan za ka yi, sawan ita ne mai girki ko ba ita ba. In kuma ka gama mata kwana biyunta ne sai ka tafi, to in ka dawo za ka shiga ɗakin kishiyarta ne, sawa'un ita ne mai girki ko ba ita ba. In kwana ɗaya ɗaya ake yi dama daga Zainab sai Hindu sai Hafsatu, to ka kwana a ɗakin Hindu sai ka tafi, to idan ka dawo ɗakin abun nan Zainab za ka shiga, ko da ko girkin Hindu ne. In ka gama kuma za ka tafi ɗakin Hafsa, ko da girkin wace ce, ba ruwanka da bin girki. Kaga wannan ba za a zarge ka ba. Amma idan ka bi wannan al'adan kwanan, sai wannan kai tafiya da ka dawo sai ka dawo ran girkin wannan, ka sake tafiya ka dawo ran girkin ta ka sake, to fa ba ka kwashe lafiya da iyalanka ba.
Za su ce da gangan ne baka dawowa sai ka daidaici girkin wance, tunda ka san ranar girkinta ne, ka shiga zargi ko da ba da nufi kai ba. Amma idan ya zama na kirgawa kake kawai ka cika ta wannan ka tafi nan na gaba za ka tafi, ba wanda zai zarge ka ko da kwana nawa kai. Mun fahimci wannan? To sai ɗaya matsala ta gaban, idan ta yi tafiya fa za a rama mata kwana ko ba za a rama mata ba? Ba za a rama mata ba. Me yasa ba za a rama mata ba? Saboda ita ta saryar da haƙƙinta. Ka fahimta, shi in yayi tafiya ranan kwanan wannan, to idan ya dawo sai ya mata wannan kwanan. Saboda me? Ai ba ita ta barar da wannan haƙƙin nata ba. Kai ne kai tafiya ko? Ka kai ka tafi da haƙƙin, to dole ka dawo da shi. Amma in ita ta yi tafiya ranan kwananta ya zagayo, sai ta tafi a biki wani gari ko zumunci wani gari ko wani abu haka, ko asibiti ko ma mene, ko aikin haji, sai ta yi kwana 30 ko 40. To wannan ita ta saryar da haƙƙinta saboda wata buƙatanta, maslahanta. Idan ta dawo ba za ka rama mata wa'ancan kwanakin ba. Amma duk ran da ta dawo, in dai ta wuce kwanakinta, kwanakinta sun tattafi, to duk ran da ta dawo ɗakinta za ka shiga. Duk ran da ta dawo ita ne da wannan ɗakin, ita ne da wannan kwanan. Me yasa? Saboda ai ta ɓarar da wasu kwananta da yawa. Kun fahimci wannan matsalan kuwa? Ko da ko misali yanzu kana yin kwana bibbiyu bibbiyu kowace mata, matanka uku ne. Shikenan sai ta tafi ta yi wata ɗaya bata dawo ba, ka ta maimaita musu ba? Ai ran da zaka shiga ɗakin ta bata nan, ka shiga ɗakin wannan. Waccar ma ran da zaka shiga ɗakin ta bata nan, ka shiga ɗakin wannan. To da ka zo wannan ka mata kwana biyun ta ka gama. Wannan sai ka mata kwana ɗaya. Kafin ka cika ta na biyun, ɗaya matarka ta ukun sai ta dawo. To ka bar wannan kwana ɗayan, ba za ka mata shi ba, ka shiga ɗakin matarka da ta dawo daga tafiyan nan. In ta ce baka cika min kwanaki na ba, sai ka ce to kai kwanakin ta nawa ne na zo nan ne miki? Ai tana bin ki bashi ma. Inda za a lissafa kwanakinta da na shiga wurinki, ai bashi za ta bi ki. To kaga wannan shine zaman lafiya. In ka ɗauki wannan al'adan kuma ka ɗora iyalanka a kai, sun riga sun sani baka da rigima. Domin in tana ganin wannan an mata gata, ai ita ma wata ran za ta yi tafiyan a mata gatan. In ka yi tafiya ka dawo ɗakin wannan ka cika ta kwanan wannan, tana jin haushi. Ai ran da ka mata kwana ɗaya, idan ka dawo tafiya ka cika ta mata wannan kwanan, za ta ji daɗi. Kaga ko ina zai iya faruwa. To wannan in ka ɗauki wannan al'adan baka da rikici a tsakanin rabon kwana. Amma za ka samu duran da ya tafiya wai sai ya buga mana waya ya tambaya wai wani ɗaki zai shiga. To shi fa abun yana, wallahi ni fa abun yana rikitar da ni fa. Wallahi wani abun to yanzu ni kaza ya wani ɗaki zan shiga. Sai gaba ɗaya abun nan ɗin ya rikice masa. Amma ka ɗauki wannan ƙa'idan shikenan baka da matsala. Amma wanda ya ɗauki ƙa'ida na girkin, ban ce ya yi laifi ba in al'adan garin haka ake yi, amma ka sani kuma akwai rikici, za a tuhume ka, za a zarge ka idan ya maimaito a wajen mace guda ɗaya. Za a ce da gangan ne kake yin wannan abun. To don ka sama wa kanka lafiya. Amma kai in ka ɓararwa da wata kwanakinta ko kwananta sai ka biya ta, ai haƙƙinta ne. Ba za ka tafi gaba ba sai ka mata nata, ko sai ka cikata mata nata in baka cikata ba. Allah ya sa an gane.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma da wannan muka zo ƙarshen wannan walima. Abu na ƙarshe da yama shine ango ya zo wa malam godiya, amma ya ba da sako. Ya ce a ba wa malam haƙuri da sauran al'umma, ba zai iya zuwa ya yi godiya ba. Ya ce domin yana cikin murna da farin ciki da ba zai misaltu ba. Ya ce zuwan malam walimarsa yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ya masa da ba zai manta ba. Ya ce don haka sanda yake wa malam ba zai iya zuwa ya tsaya a gaban malam ya ce wani abu ba, sai dai ya ce wa malam Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya da sauran al'umman musulmi da suka haɗu a nan gabaki ɗaya. Sannan daga ƙarshe ni kuma ina ganin zuwan malam ba ma wa shi ango ya zo ba, ya zo wa masu mata ɗaɗɗaya ne da tsaraba. Domin kaga kana da hujjan da zaka kai gida ka ce ga wa'azin da malam ya yi, don haka ki saurara ki yi biyayya. Yanzu a nan duk wanda bai ƙara aure ba to ba shi da hujja, domin malam ya baka hujjoji da ayoyi da hadisai wanda ya kamata a ce kowa ya yi ƙarin aure. Da haka masu ɗaya sai su je biyu, masu biyu su je uku, masu uku kuma sai su je huɗu. Wanda kuma ya tsaya da ɗaya to shi ya saya wa kansa hawan jini. Allah Maɗaukaki ya ba shi lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Daga ƙarshe malam zai rufe mana da addu'a.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara wa kowa albarka, Allah ya ƙara wa auren albarka. Kuma idan ka je ka kai ƙasar kai rikici da matarka, to ni fa ba laifi na ciki. Saboda haka na faɗi gaskiya ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.